To, ɗaukacin al'ummar Hausa Bakwai, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, Afirka Gadonmu, da Zakari Saro ke gabatarwa a wannan tasha mai albarka, Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma. Alhamdulillah, kamar muka saba da 'yan wato kwanaki da suka gabata, muna magana ne akan wato zaɓen shugaban ƙasa a nan ƙasar Kamaru. Sanin kowa ne cewa dai ranar 12 ga watan Oktoba 2025 al'ummar wato ƙasar Kamaru za su kada ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa wanda zai wato mulki ƙasar tsawon shekaru 7 masu zuwa. To, daga ciki dai da akwai 'yan takara waɗansu daga suka gabatar da kansu kuma aka tsayar da su. Kuma batunmu na farko, jama'a masu kallon sauraro, shine akan wato Samuel Kleda, wato jagoran addini, wato évêque kenan da ake kira, ko kuma bishop na birnin Douala, jagoran addinin Krista, ya fito a cikin wani saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta da kuma ya kira ga al'umma na ƙasar Kamaru da abubuwan da yake faruwa, wanda ya ce tsawon shekarun da shugaban ƙasa Kamaru Paul Biya ya kwashe, ba abin da ya tsinana, saboda akwai wasu al'amura wanda ya cancanta a ce an kawo gyara kansu, musamman ma maganar cin hanci da karɓar rashawa wanda yake wa al'umma katutu, wanda a ƙasar Kamaru ma ya kai ga ainihin wato durƙushe tattalin arzikin ƙasar sosai. Baya kuma ya ce babu isasshen wato abin da zai wato tace man fetur a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru. Ya ce gaskiya wannan ba abin jin daɗi ba ne, abu ne wanda ya kamata a ce an duba. Ya yi magana akan wato al'amura na siyasa a wannan ƙasa, wanda ainihin wato ana samun ƙalubale a kan harkokin musamman ɓangaren tsaro. Idan aka duba arewa maso yamma da arewa mai nisa da kudu maso yammaci, inda 'yan aware suka tada ƙayar baya kusan shekaru 8 kenan. Ta wani ɓangare kuma da akwai arewa mai nisan ƙasar Kamaru, inda Boko Haram ke taka rawar gani a wannan shashin. Idan aka duba kwanakin baya, sojoji guda huɗu, guda uku sun rasa rayukansu. Har kuma a arewa, a kudu maso yammacin ƙasar Kamaru, inda sojoji guda biyu suka rasa rayukansu sakamakon wato kwanton ɓauna da waɗannan 'yan ta'adda suka yi a shashin arewa mai nisa da kuma a arewacin ƙasar Kamaru. Wannan shine wato farkon maudu'in da za mu tattauna a wannan shiri na Afirka Gadonmu. Baya haka nan, maudu'i na biyu, jama'a masu kallon sauraro, za mu dawo kan maganan ɗin zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar Kamaru. Sanin kowa ne cewa 'yan takara 11 ne za su ƙalubalanci Paul Biya, wanda ya kwashe kimanin shekaru 43 yana kan madafun iko, kuma yana da shekaru 93 ko da biyu da a duniya, wato shine shugaba mafi tsufa ba a kan mulki ba, domin a kan mulki kam da akwai Obiang Nguema Mbasogo na ƙasar Guinée Équatoriale, amma shugaban wato wanda ke kan mulki wanda ya fi kowa daɗewa a duniya shine wato Paul Biya. Paul Biya dai a halin yanzu ana gani kamar babu wanda zai iya tsayawa takara da shi, saboda an cire madugun 'yan adawa Maurice Kamto daga cikin waɗanda za su kalubalance shi a zaɓe mai zuwa. A halin yanzu dai jam'iyyun adawa sun kasa gabatar da mutum ɗaya wanda zai jagorance su wato wannan zaɓe. Insha Allah kai za mu tattauna, ko da yake da akwai dai ɗan tattauna da ake yi tsakanin 'yan adawa, musamman ma shashin Foumban, inda Tamani Béatrice Damdjoya ta jagoranci wato wannan tattaunawa tsakanin wasu 'yan adawa kamar su Akere Muna, wa'anda su Espoir Matomba, wa'anda su buƙaci cewa su haɗa kai su fitar da ɗan adawa da ɗan takara ɗaya wanda za su goya ma baya. To, akan haka ne insha Allah za mu mai da hankali. Amma kuma ta ɓangaren jam'iyyar UNDP na Bello Maigari da kuma SNC, har yanzu dai ba a san wato wani daga cikin su ne zai kalubalanci Paul Biya ba, ko da kowa na gani cewa Bello Maigari shine kamar yanzu kamar gwarzo wanda ko kallo ya koma gare shi, wanda zai iya gaba da gaba da ainihin wato shugaban ƙasa Paul Biya Issa Tchiroma Bakary. Shi kuma yana nashi shashin wanda yake jan zarensa. Mun samu labarin cewa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar RDPC sun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar su kusan 400 da 'yan kai, kamar muka samu labari dai, amma har yanzu dai muna ci gaba da bincike. A yankin Adamawa wannan abin ya faru. Insha Allah wannan shine maudu'in mu na biyu da za mu mai da hankali tare da manya-manyan baƙi na gayyata. Kafin na gabatar da su dai, jama'a masu kuma da sauraro, za mu ɗan numfasa sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya.
To madalla, a wannan zaure dai muna nan tare da daga ciki da akwai 'yan siyasa da kuma waɗanda suke faɗa a ji dangane da al'amura suka danganci addini na Musulunci, musamman ma a wannan ƙasa ta Kamaru, da kuma waɗanda suke wato fashin baƙi dangane da al'amura suka danganci siyasa da kuma zamantakewa a wannan ƙasa da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. A nan dama muna tare da Muhammad Bello, kansila ne a ƙaramar hukumar Douala na biyu, ƙarƙashin tutar inuwar jam'iyya mai mulki, wato RDPC kenan. Ya kasance yana har yau ma yana tare da mu, insha Allah, wanda za mu mai da hankali tare da shi a wa'annan batutuwa guda biyu. Assalamu alaikum, Malam Bello, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Zakari. Muna godiya da wannan shirin da kuke haɗawa na tattaunawa akan ababen da suke wucewa a cikin ƙasanmu. Kamar da yanzun nan kowa ya sani, muna cikin lokacin zaɓen mai ƙasa, sabon mai ƙasa na Kamaru, da ko ta ina ana tattaunawa, ana maganganu a kai, ana jayayya, ana neman shiri. To, shine abin da ya kamata yanzun nan a tattauna a kai, a gaya ma jama'u abin da yake wucewa, kuma duk wanda kuma suke da ƙarin bayanin su, wanda suke sauraron mu, su ma za su kira su ba da albarkacin bakin su. To, muna godiya ma wannan shirin da kuke haɗawa, da kuma muna gode ma Hausa Set gabaki ɗaya da mai gidansu gabaki ɗaya da sauran duka wanda kuka gayyata da su ma za su kawo albarkacin bakin su. Allah ya sa abin da za mu faɗa ya zama ya amfane mu mu duka.
Madalla, Muhammad Bello, muna maka fatan alheri da fatan jikinka lafiya lau ko?
To, alhamdulillah.
Na samu labarin cewa ka samu ɗan rashin lafiya da yake ga.
Eh, to, da ɗan dama, alhamdulillah, mun gode Allah, ba kaman kwana biyun da ya wuce ba.
Madalla, za mu zo a haguna, muna tare da wanda muka saba ko da yaushe tare da shi, shine Alhaji Labaran Bagobiri, wanda ba sai na gabatar da shi ba. Alhaji, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji, kwana biyu.
Zakari Sadu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Muna nan lafiya kuma muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu lafiya da kuma abin da lafiya za ta ci.
Insha Allah.
Saboda haka masu kallon mu, muna yi muku fatan alheri a daidai wannan lokaci da za ku saurare mu, kuma muna miƙa godiyanmu ga masu gidan, musamman ma shi daraktan gidan da yake ba da izini a gayyace mu, kuma domin mu zo mu ba da namu gudunmawa, da fatan abubuwan da muke faɗa zai amfanar ma al'umma.
Insha Allah.
Insha Allah.
Kwana biyu ba saurare ka ba, an tambaye mu ina Alhaji Labaran Bagobiri ne. Ne muka ce Alhaji Labaran sabgogin sun yi masa yawa, insha Allah.
Wallahi sun
Zai kasance da mu. To alhamdulillah, kana tare da mu, ina ga mutane za su amfana, da mutane amfana da ainihin maganganun da kake yi saboda ainihin gaskiya da kake faɗa.
Haka ne. Allah ya ba mu ikon faɗa.
Insha Allah. Tare da kai a haguna muna tare da Imam Abubakar Isa Gurin, amma ya fi dacewa a gane sa a kira shi almajiri har ila yau, amma kuma malami ne na ilimin
Ya shige matsayin almajiri.
Ilimin kwamfuta da kuma fasaha da ilimin zamani, za mu iya cewa duk a haɗe, wannan ya haɗa duk waɗannan abubuwan. Ya Imam, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, Malam Zakari, barka dai.
Barka, Imam.
Muna gaishe ka sosai, muna gaishe jama'a. Muna gaishe da jama'a kuma muna miƙa gaisuwa ga daraktan Hausa Bakwai. Muna dai taƙarrubi ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana fasaha game da shirin yau, insha Allah.
Insha Allah, ya Imam, muna gode maka, ka amsa goron gayyata. Na san aikinka na da wahala sosai.
Gaskiya.
Kana matsayinka na malami ne mai karantar da Larabci.
Haka.
Bayan hakan nan kuma kai malami na ilimin fasaha na zamani da sauransu. Ya makaranta?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Tun da yake muna cikin hutu yanzu dai duk tarkizin mu ga yara ne.
Haka ne.
Muna ƙoƙari dai mu koya ma yara.
Shine daraktan makarantar.
Makarantar, haka ne.
Makarantar.
Wanda shi ne ma ya assasa wannan makarantar.
Akwai kuma makarantar
A'a, wannan center yake faɗa.
To, to, to.
Yawa, haka.
Muna ƙoƙari dai da yara ne mu koya musu yadda ake amfani da kwamfuta, yadda kuma ake su website. Wato wannan ƙoƙarin muke na wata 3, insha Allah. Mun kusan gama, amma kwanan nan dai za mu fara da sababbin ɗalibai da za su shigo mana, insha Allah. To karatun dai tsarin shi dai sati shida shida ne. Wayancan sun gama sati 6, mun gama da su yanzu.
Wasu ma su shigo na sati 6.
Wayansu za su shigo na sati 6, insha Kafin a koma makaranta.
Allah. Kafin a koma A koma makaranta.
Tsarin kenan. Wato sana'a muke ba ma yara, in Allah ya yarda.
Haka. Suna fita da shahada ne, ana ba su shahada?
Suna fita da shahada.
Wanda zai iya taimaka musu samun aiki cikin
Haka, suna fita da shahada. Shahada ma wato Wanda zan iya ce mu'tamada, wato gwamnati ta yarda da wannan shahada.
Haka.
Da wannan suke fita.
Wato idan aka duba, to idan na saurare, kana hulɗa da gwamnati a cikin ayyukanka?
Domin makarantar Makarantar ɗin gwamnatin, za mu ce Ministère de Formation Professionnelle, ta ba ta agrément.
Izini ba?
To, tun da yake ta ba ta agrément, ya nuna kenan shahadan da muke bayarwa ba shahadan Kurɗi ba ne ko na baya-baya.
na baya ba ne. Wanda ake samun shi Hanyar.
Kai, ba irin wannan ba ne. Shahada ne wanda gwamnati ta san da wannan shahada.
Wato shahada ne wanda yake nuna ƙwarewar mutum.
Haka, yana nuna ƙwarewan yaran ɗin ba. Domin ba haka za mu ba su ba.
Domin akwai shahada da ake bayarwa wanda baka da ƙwarewa a kai, amma ana baka shahada domin a rufa maka asiri ake cewa.
suna da Haka, yaran nan suna da ƙwarewa, alhamdulillah.
Masha Allah. Ok. Allah ya yi albarka kuma Allah ya taimaka.
Amin.
To jama'a, za mu shiga cikin shirin mu kai tsaye, kamar da ainihin ɗan uwana na dama Muhammad Bello ya ce wannan shiri na baku damar tofa albarkacin bakin ku kuma saboda ainihin yana ƙayatarwa, kuma akwai ɗan ƙarin haske da kuke kawowa wanda mu ba mu da shi, ku kuna da wannan masaniya insha Allah. Wato ra'ayin ku kenan insha Allah. Nan ba da jimawa za mu koma gare ku sannan mu saurare ku. Za mu fara ta hagu, za mu je domin za mu yi magana ne akan jagoran addini na Krista nan birnin Duwala, Samuel Kleda, wanda ya fito Alhaji Labaran 'yan kwanakin nan ya nuna ainihin korafinsa dangane da batun yadda ake tafiyar da wato mulki a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru. Kuma ba karon farko ba ne Samuel Kleda yake fitowa yake kalubalantar siyasa, yadda gwamnati ke tafiyar da wato jama'a a wannan ƙasa, saboda a halin yanzu ba abin da ya canza shi a ganin shi abu ne wanda ya kamata a ce a yi taka tsantsan, kuma ma al'umma ya ma magana, ba wa gwamnati ba, ya ma al'umma gabaki ɗaya na Kamaru ne magana, wato babu maganar jam'iyya wani lokacin. Yawa ya ja hankalin mutane ne, kuma ya nuna korafinsa, ya nuna ɓacin ransa akan wannan abin. Kuma idan aka duba abin da yake ba ma wasu mamaki, kwanakin baya Samuel Kleda ya gana da minista kuma shugaban sakataren fadar shugaban ƙasa a nan birnin Duwala, aka gani suna shan shayi da shauransu. To sai zama da cewa Samuel Kleda mutum ne wanda ko da yana da halaka da gwamnatin ba matsala ba ce shi ya fito ya faɗi abin da zai iya faɗa. Ya kake gani, sai ana ɗaukan shi kamar ɗan siyasan ɓoye, ko kuma a'a jagoran addini ne, ko kuma a'a shi karan kansa ɗan adawa ne kawai? Domin kalubalantar da yake yi, wato ana gani kamar ya shiga gona da iri, 'yan addini ba su da wannan hurumi.
To alhamdulillah, a gaskiya wato idan aka ce ɗan siyasa ne ba a yi masa adalci ba. Kleda shugaba ne na addini kuma yana aikinsa ne na shugaban addini.
Idan aka ce kuma 'yan adawa fa?
To adawa kowa zai iya nashi fassara, amma a abubuwa sai a duba a ga me ya faɗa wanda ya nuna cewa ya nuna adawansa da gwamnatin. Ni dai a maganganu da na karanta nashi, a gaskiya abu ɗaya ne zan iya ce watakila ya zarɓaɓi.
Akan me?
Da ya ce shugaban ƙasa kada ya tsaya takara. Wannan ba huruminsa ba ne. Amma abubuwan da ya faɗa magana ne na duk wani ɗan ƙasar Kamaru da yake son gaskiya ya san maganganun da ya faɗa. Idan mutum ya karanta cikin nitsuwa, ba karantawan sauri ba, za ka fahimci cewa matsalolin da ake ciki a nan ƙasar Kamaru ya faɗa, kuma yana neman a kawo gyara kai.
gaggawa,
Saboda matsayinsa na malamin addini dole ne ya fito ya yi wannan aikin, ba ruwansa da alaƙansa da yake da shi da gwamnati, ya faɗi gaskiya saboda al'umma ne a gabansa a lokacin da ya faɗa a cocin. Ya fito ya faɗi matsayin yadda ya kamata ƙasa Kamaru ta kasance. Ya faɗi laifuffukan abubuwan da ya kawo rashin ci gaba da abubuwa, wanda kuma yana gudun cewa kada ya zama abin da zai kawo rashin zaman lafiya a ƙasar nan.
Haka ne.
Maganganu da ya yi gaskiya, ya yi maganganu mahimmai wanda duk wani shugaban addini haka ya kamata ya yi magana. Ya ja hankalin gwamnati, ya nuna ma gwamnati kurakuranta da take yi na wanda al'umma suke cutuwa. Ya ce shi yana mu'amala da al'umma 'yan Kirista, yana jin maganganun da suke kawo. Ya ɗauko misalin Arewa, inda ya bayyana cewa Arewa babu ruwa, ana ga yaƙi, ga baƙar talauci da mutane suke ciki. Ya nuna cewa baya Arewa aka yi, ba gaba aka ci ba, tun da wancan tsohon shugaban ƙasa ya tafi, Arewa baya ta ci, babu wani ci gaba. Ruwa da mutane za su sha ba su da shi.
Su wayanda aka wakilta su zama wakilan al'umma a gaban gwamnati, ta kansu suke, ba ruwansu da maganan cewa al'ummarmu na cikin wahala, ya kamata mu duba maganar ruwan nan da maganar makaranta. Ya nuna cewa har gobe yara a ƙasa suke karatu a jihohin arewa, a halin kuma duk 'yan majalisa da suke majalisa a ƙasar nan 'yan arewa, ana ba su kuɗi da za su taimaka ma wanda suke ɓangarorinsu, suke unguwanninsu, na gina, na yi musu na ƙananan abubuwa kamar samar da kujeru na makaranta da sauransu, da kula da abubuwa
da rijiyar burtsatsai saboda ruwa da kuma
da sauransu, jan ruwa da sauransu. To ba su yi. Ka zo ka ga ruwan da mutane suke sha, a gaskiya muni misalan da Kleda ya kawo da dalilai da ya kawo, gaskiya abu ɗaya ne tak zan ce ya yi shishigi a kai, shine na umartan shugaban ƙasa Kai tsaya takarar
kai tsaya takarar zaɓe. To duba da shekarun su wadda wala Allah Alhaji Labaran.
Wannan hurumin shugaban ne shi, tunda da ya yarda zai zo ya jagoranci mutane, nauyi na kansa da haƙƙi jama'a na kan shi. Idan ya zo ya shugabanci jama'a halin ba shi ne zai tafiyar da ƙasan ba, kaga a nan ya zalunci al'umma.
Domin idan aka zaɓe shi zai kusan cika shekaru kusan 100.
100.
99 idan
ba a taɓa yi a duniya ba. Ba wani shugaba da ya kai shekara 100 yana shugabanta a sani na dai. Da ya
To wani ala shi sa da ya gude ma Paul Biya.
Eh to, amma ba zai fito kuru-kuru ya ce kai ya tsaya takara ba, wannan ba huruminsa ba ne. Sai dai ya ce bai kamata ba ko kuma ya faɗi wasu magana, amma ba zai ce kada ya tsaya
Da ya fito ya ce janye.
Amma duk maganan da ya yi, duk sauran maganan da ya yi, ni na amince da shi. Saboda magana ne da ya yi matsalolin da muke fuskanta a ƙasar mu kenan. Saboda haka kuma ba a nemi hanyoyin da za a magance su ba a tafiyan da ake.
Kai kana gani, Alhaji Labaran, ba wanda yake da wannan hurumi yayi magana sai jagoran addini, alal misali, ke gani? Domin ana cewa a matsayinsa na dan jagoran addini da ko wasu abubuwan da ya yi da lokaci da wato yanayi lokacin zaɓe ne ake, kuma an san yadda fargaba yake na zukatan mutane, ya fito ya irin wannan magana ba zai iya harzika mutane.
A gaskiya lokacin da ya kamata ya yi magana kenan, domin ya shawo hankalin kowa, domin yanzu guguwan son mulki da abubuwa duk yana kan mutane. To lokaci ne yanzu da ya kamata ya ce duk wanda zai ɗauki shugabancin Kamaru ya san cewa zai magance ma 'yan ƙasar Kamaru da irin waɗannan matsaloli.
Wato ya gindaya matsaloli ne saboda
Yawa, saboda duk wanda zai zo ya zama shugaba ya san cewa ga nauyin da zai zo yake kan shi na haƙƙin 'yan ƙasar Kamaru. Saboda haka ni aikinsa ya na malamin, kuma a ƙasar nan kamar da ka tambaya, babu wani ko ɗan siyasa ko wani sarki da zai iya fitowa ya faɗa ma gwamnatin nan gaskiya. Sarki ɗaya ne tak tilo yake fitowa yake gaya ma gwamnatin nan kaɗa, shine Sokojo.
Eh, na yamma ko?
Wanda bai cikin wata jam'iyya yake faɗan abin da ya ga ya dace ya faɗa. Amma duk sauran sarakanmu a gaskiya ba su da courage su fito, 'yanci da za su iya fitowa su yi irin waɗannan maganganu a ƙasar nan, ko kuma wani ɗan siyasa, ko da jam'iyyun adawa ne, shagube suke yi, ba su fitowa su kansu ma su faɗi ainihin abu mahimmai wanda zai taimaka ma al'umma, saboda suna tsoron watakila ko ka a tuhume su suma da cewa suna daga cikin wanda suka hana ruwa gudu.
'yanci haka nan
Yawa.
Babu laifi, malam, za mu dawo gare ka insha Allah, Alhaji Labaran Bagobiri. Zan waiwaya ga ainihin makwabci na tare da kai na hannun hagu, shi na Abubakar Isa Guri. Algafata malam, ka saurari Alhaji Labaran, zai maka dai irin tambayan da na yi masa dangane da batun jagororin addinai a ƙasar Kamaru, musamman ma ɓangaren Krista, su ne kamar ake gani kamar su ne suke taka rawar gani na faɗin gaskiya da kuma ƙalubalantar abin da su gani zahiri ba baɗili ba. To amma shi zama na cewa kuma ta wani ɓangare shashin na addinin Musulunci abu ne mai kamar wuya a samu irin mutane kamar Kleda wanda za su fito su ƙalubalanci abubuwan da yake faruwa, wanda ana gani rashin ruwa kamar da Alhaji Labaran ya lissafa da kuma matsalar tsaro a wasu ƙasashe, sai zama cewa abu ne wanda aka mai da shi kamar ba komai ba. Kai ya kake ganin irin wannan al'amari?
To, na farko dai Malam Zakari, game da namu malaman ne ko kuma namu addini, ko mu ce ma yanayi da mu muke ciki, da wannan yanayin zaɓe. Na farko, ko ta ina, zan ɗauki misali tukuna da Amerika.
Haka.
Yau in ka duba Amerika, mutane na nan en communauté.
Duk lokacin da zaɓe ya kusa, organizing kansu suke yi, su miƙa abin da yake damunsu domin mu zaɓi wane.
Nasu kukan kenan ko?
Yawwa, nasu kukan kenan. Za su kusanci duk candidat su ce mu ga abin da yake damunmu, ga abin da muke so a magance mana. Maganan da nake ma, ni na kusanci wani shugaban wata jam'iyya a cikin jam'iyya da mai ƙasa ya sa musu hannu, wato manyan jam'iyya ta musulunci uku da suke nan Kamaru. Na kusanci ɗaya. Na ce masa ga lokacin zaɓe ya kusa, ku da kuke nan jam'iyya wanda mai ƙasa ya san da zaman ku, ko kuma za a ce naku jam'iyya ya fi sauran jam'iyyan ɗin ta Islama To, kaman kai yanzu me kuka shirya, menene matsalolin musulmai a Kamaru da za ku rubuta, a kira jaridu, a yi magana a kai, a jawo hankalin wato waɗanda suka shiga takarar nan, a jawo hankalinsu, a nuna musu jama'a ga matsalolinmu, muna so ku magance mana wannan.
ya san da zaman ku, ƙarfi.
Takaddun ɗin ma a fitar da su, a je ofis kowane mai takara a ajiye. Ya ce min za mu yi hira, ya ce min zan kira ka, kai magana da kai nan magana ne mai kyau, za mu tattauna a kai. Har yau na jira ya kira ni, kuma har yau bai kira ni ba. Kaga na farko kenan. Na biyu, me mai hana malamanmu wato ba da ra'ayinsu a kan abin da yake wucewa? Akwai tukunna rashin karatu, zurfin karatu na wannan yana nan. Wayanda yawanci, ba duka ba, ba su wato da capacité su zauna su yi tahlilin me mai wucewa, me magabata suka faɗa irin al'amarin nan, kai me waɗansu ma littattafan ne ma ba su da su. Wayansu kuma suna gani kamar siyasa ba Islama ba ne. Wa'yansu karatun ɗin na nan, su kuma suna gani kai zan iya in na yi magana in ɓata garina. Akwai wannan al'amarin ɗin. Wayansu kuma ana riƙe da su ne, wato ba yanda za su yi, dole su yi shiru. To kaga kamar irinmu wanda dama ba abin da muke samu, ko mu yi magana ma ba abin da za a iya yanke mana.
Idan an baka kai ma za ka rufe baki ko?
Ba wai za mu rufe baki ba. Duk wanda ya san Abubakar Isa Guri ya san wani irin mutum ne. Ya san wani irin mutum ne wannan. Duk lokacin da muka ga abu bai dace ba, za mu yi magana kai. To, haka kuma sarakanmu, yawanci daga cikinsu suna gani ba su isa su yi magana ba domin waɗansu tsoro da suke da shi.
Kamar da Alhaji Labaran ya faɗa.
ya ce. Yawwa, kamar da Alhaji Labaran Yawwa, ana ƙarƙashin gwamnati.
Suna ƙarƙashin inuwar gwamnati ne.
Amma idan aka dawo, me yasa shi Kleda ya yi magana? Abin da Kleda ya faɗa gaskiya ne ko ba haka ba? Malam, duk mai karatu, duk mai hankali, akwai waɗansu adawat, akwai waɗansu outils, akwai waɗansu murmure da in ya ji karance-karance, zai san, wato zai ƙoƙari ya san wani tendance ake ciki. Wani tendance ake ciki a ƙasar nan. Yanzu ƙasar nan matsalan ɗin menene? Ba a taɓa samun ma wato takara da take ba da tsoro
kamar wannan ba.
Haka ne.
Domin tun kafin ma a ce za a fitar da candidat, ana cikin contentieux ne, ana cikin masifa, ana cikin faɗa ne. Har aka zo yanzu aka fitar, har yanzu ana cikin wato maganganu ne. To yanzu bayan an yi élection, ya abin zai kasance ba shi na ba. Ba san yadda zai kasance ba. Amma abin na ba da tsoro. Shi yasa kaga shi wannan ya tashi ya yi maganganu, duk abin da ya faɗa hakan nan ne, mutane na jin jiki, ba na wasa ba. To yanzu da yawa mu da muke shiga réseaux sociaux, musulman ɗin ma da kansu zagi malamansu suke yi, a ce limamai kun zama traître, malamai kun zama kaza.
Me suka yi na
Me suka yi don su yi shiru? Wayansu kuma sun tashi wai sun je taron addu'a, addu'an zaman lafiya Yaoundé.
To ba bukatan zaman lafiya ne, malam?
Ana bukatan zaman lafiya.
Abu ne mai kyau a yi addu'a.
Ana son addu'a. Amma yanda aka zo aka yi addu'a ne, kowa ya san bayan addu'a nan, wa kenan bayan addu'an nan? Gwamnatin da take ba mu wahala ne, ita take bayan addu'an
nan. Ya kai ka san gwamnati take ba wahala, ita ce take
bayan? Shi mai hurɗa da su ne, wanda ya haɗa addu'an ne mai hurɗa da mutanen ɗin ne. Ba wanda bai san wannan al'amarin ne a nan Kamaru ba. Wanda ya haɗa wannan al'amarin ɗin Shi mai hurɗa da su ne. Ya san abin da ya ɗauka, ya san abin da je ba ma wanda suka je suka yi wannan. Kuma yau musulmi babu juma'a a nan ƙasan nan da za a yi juma'a ba yi addu'a ba na zaman lafiya. Ba musulmi da je zauna yana ƙiyamun laili bai roƙi Allah, Allah ya ba da zaman lafiya garin nan ba.
Haka ne.
Shin muna buƙata a haɗa wai mutane dubu nawa ne na cewa ana addu'an zaman lafiya?
Bayan kuma shauran addinan su ba ruwansu da irin wannan
Su ba ruwansu da wannan, kuma ba kai wanda ma suke cin amfani wannan gwamnati babu kaman wannan Kristawan ne. Amma bai hana su su fito su yi magana ba, bai hana su su fito su ce yanayin tafiyar da ƙasar nan bai yi ba, ku sanja. Na uku, akwai tsoratawa da ake sa wa musulmi yau, a nuna mishi kai, kada ka samu ra'ayi a siyasa, in ka samu ra'ayi a siyasa kana abin da Islama bai dace ba, wato kana cikin rebellion.
Tawaye.
Kana cikin tawaye. Akwai abin da ake kira al-iltizamu siyasi, akwai abin da ake kira a siyasatu shar'iyya. Yau malaman Najeriya kamar su Jafar, Allah ya ji kansu, kamar su Albani Zaria da suke maganan siyasa, shin sun zama kafurawa kenan? Kuma za ka ga yawanci wayanda suke wannan irin al'amarin din a nan Kamaru ba karatu suke da shi ba. Sun ji wa'azi nan à gauche, à droite, an ɗan ji wa'azi, a shiga group, a shiga réseaux sociaux, ana ba wa mutane tsoro. Wai in ka tashi kai magana, ka shiga tawaye. Islama bai son tawaye. Ba za yi wa mutane bayani ba. Kai, hatta zamanin sahabai ma an yi tawaye. Dole mutum ya fitar da postun shi. Kuma duk lokacin da na ce ba Allah bai aiko Annabi Musa kan Firauna ba?
Sosai kuwa.
Dernière sortie na da na yi a Facebook, na ce mutanen nan da ba don Ƙur'ani ya yi mana maganan tarihin Fir'auna ba da Annabi Musa, da za su zo su sanja tarihi su nuna mana wai Annabi Musa rebel ne.
To ya dace a ce a wannan lokacin ne Kleda zai fito, me yasa?
Ya dace domin lokaci ne yanzu.
shekaru 2 da suka shige, wala Allah ko shekara guda, bai fito ya yi wannan magana ba. Da yake ana gani wannan magana da ya yi zai iya harzuka 'yan Kamaru da kamar
Yanzu wannan nake son yi shute dama, in ce me ya kamata lokacin siyasa nan yanzu ne kowa je fito. Mu da kanmu da muke nan limamai, da muke nan malamai, lokaci ne da ya dace mu yi orienting fidèle mu. Mu yi orienting fidèle mu, mu ba su kai me Islama ta ce akan 'yan takara, wani irin siffofi ake so wanda ya je tsaya a takara. Kai musulmi, wa za ka ba da wa muryanka? Tun da yake ba mu samu mun kai doléance mu ba, mu ce wa mutane ga matsalolin mu. Yanzu kaga abin da za mu iya faɗa, mu jawo hankalin mutane, wani siffofi muke buƙata akan mutum har mu ba sa murya.
Kamaru ƙasa ce mai siyasa, mai addinai barkatai.
Haka ne.
Ba kawai Krista ba ne, ba kawai Islam.
Wannan gaskiya ne.
To a wani lokacin ya za a yi?
Wannan gaskiya ne. Amma Mu a yanzu aikinmu da muke Da al'umma mu muke aiki.
Kowa ya aikinsa. Kowa ya aiki.
Al'umma mu za mu yi ma aiki. Su sauran nan da kaga yanda suke magana, sun san kowa na jiye musu yanzu. Kowa na jiye musu, suna da mejiyansu. Muryansu na nisa, mu muryan mu bai nisa. Yau alhamdulillah muna da Hausa Bakwai, amma kaga da Hausa ma muke abin nan. Kenan a zango kawai ake, ko ba haka ba? Da masu sauraron mu ta waje. Amma da muna da waɗansu television yau da za ta yada labarai kamar na Faransa da abin nan, me je hana mu yau in muka yi magana, magana ne shi mu yi ta'amimin shi, kowa ya shiga ciki.
Kamar na Faransa da Turanci haka nan da Ingilishi.
Yau muka tsaya a masallatan mu muna magana da loudspeaker da za mu yi magana, wanda suke masallatan ne da wanda suke sallah waje, su za su ji wannan al'amarin ne. Kaga dole yanzu mu tashi mu orienting mutanen mu, mu nuna musu me ya dace a yi. Lokacin da za a ce za a yi shiru ba lokacin din ba ne.
Wato kuna bin sahun Bishop Kleda?
Ba mu bin sahun Bishop Kleda. Akwai émission da muka yi nan, na yi maganan nan. Na ce in lokacin mu na magana ya yi, za mu yi, ba don wa'annan sun fito ba za mu ce za mu yi magana, za mu bi su mu ce za mu fito. Domin tun da yake ba su suke ba mu order ba, ba su za su gaya mana me za mu yi ba. Kuma Islama na da yadda yake abin shi. Islama yau na magana mai siffofi, wato qualité, spécification wanda zai tsaya takara, mai ake so a wajen shi. Kaga kaman amana, ana son amana wajen mutum. Shin yanzu gwamnati yanzu na tana nuna mana amana? Sai dai cin amana mu take ta yi. Kaga muna da duk matsaloli nan, dole za mu nuna wa mutane, wato mu tayar da tsoron Allah da yake wajen su, mu nuna musu in za ku je ku ba da muryan ku, ku san wanda za ku ba
Wato idan na saurare ka, Imam Abubakar Isa Guri, lokaci bai yi ba da za ku fito kuma, wato kuma kuna shirin fitowa?
Muna shirin
bayan fitowa. Taron zaman lafiyan, addu'an zaman lafiyan da aka yi.
Mun soma ma fitowa.
Mun soma ma fitowa. Yau maganan da na yi ma a Facebook na fitar da duk siffofin wanda ya dace zama shugaban ƙasa. Na fitar da wannan, na rubuta. Mun soma fitowa. Mun soma wannan aiki. Kuma ba yau muka soma wannan aiki.
Sai ana gani kamar duk abin da ke faruwa akwai rashin haɗin kai tsakanin musulmai.
Akwai rashin haɗin kai tsakanin musulmai, yadda akwai rashin haɗin kai tsakanin 'yan adawa ma, wanda suke so su ma su shiga takara. Kaga har yanzu ba su fitar mana kandida ɗaya ba.
da Za mu dawo. Wannan shi ne maudu'i mu na biyu.
Aka ce rashin haɗin kai, akwai gyara.
To Allah ya sa
ana haɗin kai ne yayin da kuka kafa asas mai kyau, wanda kuke dogaro a kai. Shine idan ba ku haɗa kanku ba, a lokacin za a ce ba ku haɗa kanku ba. Amma mu ba mu da tushe.
Wa ba su da tushe?
Wato irin abubuwan ba samun su a Côte d'Ivoire ne, misali, irin wani abubuwan ba samun su a Côte d'Ivoire.
Wannan haka
ne. Irin wani abubuwan ba samun su a Côte d'Ivoire.
Mu musulmai, yawwa, mu musulman Kamaru.
Musulman ne ba mu da asas. Magana ne, Shi sa dole za mu dawo mu yi wa mutane tarbiyya.
shine magana.
A nan na dawo na ce ma muna cikin orienter mutane. Wato dole a tarbiyyantar da jama'a, a ba su mai abin da ake kira tarbiyya siyasiya, tarbiyya ta siyasa. Tarbiyya ta siyasa kuma menene? Intérêt jama'a ake gani, ba intérêt mutum ɗaya ba.
Haka ne.
Madalla.
Ciwon mu a nan intérêt mutum ɗaya ne.
Za mu dawo Alhaji Malam Isa Abubakar Isa gurin gare ka Imam. Conseiller Bello, ka saurari magabata kuma kai kanka ma ka karanta saƙon da Samuel Kleda ya isar wa al'umma dangane da batun wahalhalu da ake fuskanta a nan ƙasar Kamaru, in ji shi. Wani tsokaci za ka yi dangane da fitowar Samuel Kleda? Kuma ba karon farko ba ne, da kowane lokacin da ya fito ya kalubalanci takarar Paul Biya, kuma baya ga haka nan lokacin da shi Ferdinand Ngoh Ngoh ya zo Douala, ya je ya gana da shi har inda yake. Ya kake ganin wani al'amari? Kuma bai fasa ba, gashi kuma ya sake fitowa. Sai zama na cewa kamar dai da akwai lauje cikin naɗi, wato ba wani zai iya magana sai Samuel Kleda. Amma ta wani ɓangare musulmai a irin wannan abin ba a jin su. Ya kake ganin bambanci?
Malam Zakari, ka san a rayuwa kowa na da nashi irin tarbiyya, kowa na da nashi irin halittar da Allah ya masa. Ba za a iya haɗa kowa ya zama kowa ba. To yanzu abin da yake akan maganan da Samuel Kleda ya fito, in ka duba ɗazun da kake tambaya, kai kanka ka kawo wani tambaya ka nuna cewa me yasa a yanzu ne?
Sai yanzu lokacin zaɓe.
Sai yanzu lokacin zaɓe.
Me manufarsa?
Samuel Kleda yake fitowa ya gaya wa mutane kaza, me manufarsa?
Me manufarsa?
To ni a wannan magana zan fara soma.
Babu laifi.
Domin wannan ne ƙarfin magana. Domin mutane na nan a Kamaru suna ganin wato kaman wato kowa a Kamaru yanzu ya zama cewa ba san wa ba ɗan siyasa ba. Kowa ma yanzu ɗan siyasa.
Kana ganin siyasa yake yi?
Duk ko siyasa yake yi. Siyasa yake yi. Kowa a Kamaru ya zama ɗan siyasa. Duk ko a Plateau yanzu nan ka samu mutane sun zauna a Plateau, mutum ya zo ya ce maka shi société civile ne. In ka soma jin maganan shi, za ka ga cewa yana da inda yake, yana da inda yake neman a goge, ga inda yake so a bi. Wato ya zama kowa zai faɗi nashi. Don me yasa zan faɗi? Ai ana cewa mutane na cutuwa a ƙasa, ana cutar da mutane. To ai
abin da ya faɗa ba haka ba ne, babu su abin da ya faɗa.
Shi kanshi mai ƙasa Paul Biya, shi kansa mai ƙasa Paul Biya, a kowane lokacin kaji ya yi diskunsa, yana amincewa da cewa ya yadda cewa an yi abu da yawa a ƙasa, amma ya yadda cewa akwai abubuwa da yawa da ya saura da ba yi ba.
Wanda kuma yake so ya gyara.
Da kuma yake nema ya gyara. Kuma yau nan ba yau ake wahala ba a Kamaru. Tun ba yau ba ake wahala a Kamaru, ba yau ba ne. Kuma daga cikin wahalan da ake a ƙasan Kamaru, in ka duba, ai makaranta ma, rashin makaranta da yake faɗa yake cewa akwai inda mutane suke karatu a ƙasa, suke zama a ƙasa. Rashin cikakken makaranta da abin nan, makaranta ba matsala ba ne? Makaranta matsala ne. Lafiyan jiki matsala ne. To ai yau nan in ka duba shi Samuel Kleda da yake magana, mu soma akan yau nan a Kamaru, a ƙasar Kamaru, Afirka gabaki ɗaya, ba wanda ya fi su, ba addinin Katolik ba ne? Ba wanda ya fi Katolik manyan sukul a ƙasar nan. Da université da jami'a.
Kuɗin ƙasa ne?
A'a, ba, ina zuwa. Da jami'a, da primary school, da secondary school. Suna da shi duka a ƙasar nan.
Kuma sauƙin da aka ba su na ba su biyan wani albashi, ba su komai, amma kuma dukiya suke tarawa a wannan kasuwanci ne.
Makarantu, makarantu gwamnati ne take ba su wayannan makarantu ko kuma kuɗin su ne su daga Vatican yake zuwa?
kuma bari in gaya maka, in baka sani ba, in baka sani ba kuma, in baka sani ba, yau nan a matsayin addini, kaga kamar yau nan ba muna da Franco-Arabe ba? Franco-Arabe taimakawa take ma yaranmu. Yau nan in ka ce, in ka haɗa Franco-Arabe da makarantar Catholic, dare da rana ne.
Haka.
Ba makarantar da ya fi makarantar Catholic tsada a ƙasar nan. Yau nan kana so ɗanka ya yi sukul a nan, sai ka kai jami'ar su ba kowa ba ne zai iya shiga. Sai ɗan wanda yake zaune, ba kowa ba ne. To in ainihin ɗin suna son jama'u da yawa, suna son zaman jin daɗi ma jama'u, me yasa ba za su rage kuɗi?
Su karya farashi.
Domin su karya farashi, su koma a matsayin talakawa, talakawa su ma su samu su je su samu makarantar, su samu amfanin karatunsu da suke, su ma su karya, domin ba ga ba su biyan albashi komai.
Domin talakawa su samu,
Wayansu private school suna akwai kuɗin da suke kashe, amma su ɗaya ba su biyan albashin komai, kuma gwamnatin ƙasa na kuma taimaka musu fiye da ma namu makarantun Franco-Arabe. Kaga asibitin su yau nan, ka je asibitin su, ba matsayin talaka ba ne. Talakan ya je can, to abin zai gagare shi. Su karya farashi mana su ma su koma taimaka ma talaka. Abubuwa na nan da yawa da in za a faɗa, ban ce duka abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne.
Kana ganin bai yi ma gwamnati adalci ba?
Amma abin da nake so, in za ka faɗi gaskiya, kada ka ɗauki raɓe, ka ɗauki raɓe, ka ɗauki raɓe-raɓe, ka ɗauki raɓe-raɓe ka kawo magana abin nan.
rashin ruwa,
Yau nan in ku kuna nan magabatan addini, kamar da malamin ya ce ɗazun nan, za ku tsaya ne a lokacin da kuke nan, kaman a masallaci, kaman a makaranta, kaman a inda dai kuke haɗuwa da jama'unku, she ku ba su tarbiyya, abin da Allah ya ce akan siyasa, abin da Allah ya ce akan ɗaukan mulkin da tafiyatar da jama'u, da bin ƙa'idojin da Allah ya ce na ɗaukan nauyin jama'u da kare hakkinsu.
Kai kana gani a masallaci ne Malamai za su yi magana.
Ka gane ba? A kowane lokaci ya zamana, a kowane lokaci ne kuna magana, kuna education, domin ba ku san kila daga cikin waɗanda kuke ba su tarbiyyar nan, ɗaya daga cikinsu Allah zai iya zaɓensa ya zama shugaba.
Haka, a lokacin ya
A lokacin ya riga ya samu tarbiyyan ku, kuma zai amfani ƙasa.
zai canja
Amma ya zama na lokacin da za a yi abin nan, kaga akwai décret da aka fitar, aka ce primary school yana nan free, ba za a biya ba a ƙasar nan. Kullum na magana a kai, tun da aka ce école publique gratuite, wato primary school free, ba za a biya ba dala ba.
na Gwamnati.
Gwamnati ta tsara.
Amana.
A rubuce yana nan, amma har yau ana biya. To, shin ɗin 'yan siyasa nawa ne suka fito suka tada da magana akan wannan?
Sun ta magana, ba saurare su ba ne.
Shin, a'a, ba su yi magana ba. Ba su yi, ban taɓa ganin an tada wani abin nan tashi cewa an tashi domin ya za a yi a ce primary kyauta ne, Amma kuma mun je an tambaye mu kuɗi jaka.
school kyauta ne, amma kuma ya cewa ana biya. Kamar asibiti ne, kamar asibiti kyauta, kamar asibiti har yanzu ba asibiti kyauta ba.
Su 'yan addinin ɗin, 'yan addinin ɗin, ban ji su sun fito suna magana akan abubuwa ba. Me yasa shin ne a ƙasan ba Kleda ba ne kawai? Ni ina ɗaukan wannan akan ma duk 'yan ko 'yan adawa, 'yan adawan da suke adawa ma masarauta. In ka duba kowane ƙasa kamar su Faransa, su Amerika, a ko da yaushe in aka yi abun da ba daidai ba, ana fitowa a nuna ɓacin rai, a yi magana a kai. Amma mu sai lokacin da koyaushe, sai lokacin da zaɓe ya zagayo, lokacin ne za ka ga kowa ya fito, wanda ma baka taɓa saninsa ba ma, wanda ma baka san ma yana nan ba, kowa zai fito yana magana a kai. Ba haka ba ne? Neman gyara a kowane lokaci za a dinga neman gyara.
Kana gani kamar
A kowane lokaci ne in aka ga abu an ji ba je daidai ba, za a yi abin.
Malam Bello,
Ko ministocin da kuke faɗa, ko ministocin da kuke faɗa, ai duk manyan ministocin nan suna da cocin su da suke zuwa. Suna da cocin su da suke zuwa. Su kansu ma suna gina coci su bayar kyauta.
Da kuɗin ƙasa.
To, a'a, ban sani ba wannan.
To,
a'a, wannan ban sani, a'a, ban sani ba, Malam Zakari, ban sani ba wannan.
Wata mai ka nake nufi da kuɗin ƙasa
kenan. Nace suna gina coci su bayar kyauta, ko ba haka ba? Kuma su ma suna zuwa cocin ɗin. Kuma su wa'annan mutanen ɗin suna da daman ganawa da wa'annan mutane a kowane lokaci, na gaya musu cewa a guri kaza kun yi kuskure.
Wato namu ne ba su da wannan damar ba, namu ba su da wannan damar ba, ba su wannan damar ba namu.
Suwa?
Namu limamai, jagororin addini.
A'a, ni magana gabaki ɗaya nake.
Oh, shi nake gaya maka, domin ka ce wai su ana ba su, suna da dama da ake ba su.
Gabaki ɗaya nake ce waɗanda su shugabannin addinai suna da wannan daman Da ake ba su.
da ake ba su. Suke ganawa da manya.
Ana recevoir su ma a palais présidentiel. Ko ba haka ba? Sarakunan mu ma ana recevoir su, muna gani koyaushe, ko ba haka ba? Suna da dama. Yau nan Kleda ya ce yana bukatan audience da mai ƙasa ko da Ngoh Ngoh, za a ba shi dama. Ba kaman kai ba, ni kaina da nake jam'iyyar RDPC, yau nan nace ina son ga mai ƙasa, ga Kleda ya ce yana so ya ga mai ƙasa, za a fi yarda da Kleda da ni.
Saboda?
Domin matsayinsa yana nan a wani matsayi daban da ni. Ka gane ba?
Ko domin na ga musu gaskiya ne.
Suna da wannan dama a ko da yaushe.
Za ka yi magana ma.
A ko da yaushe su rinka sanar ma magabatanmu a cikin siyasa, a cikin abin nan. Ba dole ne sai sun fito duniya an tsaya a kan tele ana gaya faɗa a ce wane bai yi daidai ba, wane bai yi daidai ba. Ya zama kamar wato kuna ɗaukan parti pris. To bai yiwu ba. A matsayin ku, ku za ku zama neutre.
Haka kake masa kallo?
Eh, haka nake ga masa kallo. Domin ya fito kwara-kwara, kamar da Alhaji Dabara ya ce, kwara-kwara ya ce yana tambayan Paul Biya kada ya tsaya takara. Ko ba haka ba? To tun daga farko ya riga ya nuna cewa bai son Paul Biya.
Kamar 'yan adawa suka dinga yi.
Bai son Paul Biya ya dawo kuma wannan a shugabancin ƙasa. To tun daga nan, daga farko, ai akwai maganan da za ka yi ma cikin siyasa, ba sai ka ce ma wannan ban son ka ba. Za ka ce abu kazan nan ba yi daidai ba, abu kaza ba yi daidai ba, kana so a gyara, ya kamata a gyara, ya kamata a gyara. In ka faɗa, kamar da malam ya ce, a tsaya a ce ga a Islama, ko ba haka ba, ga yanda Islama yake so shugaba wanda zai jagoranci mutane ya mai tauhidi, mai tsoron Allah, mai kaza, Mai riƙon amana.
kasance mai riƙon amana.
Faɗa, kai za ka faɗi naka haka. Yanzu kowa da yake ciki kuskure a cikin abin da ka faɗa ya san kanshi. Za ka ce to duk wanda yake cikin kuskure a cikin wannan ya kamata ya gyara tafiyansa.
Ba wai fito ya
zayyana. Amma ka fito kwara-kwara ka ce ni ban son wane, wane kada ya tsaya a guri kaza domin ya cuci ƙasa, to ka ɗauki.
Wato kai zayyana maganganun da ya yi ne kai kana ganin bai dace ba, zayyana cewa ƙasa na da matsala kaza, na da matsala kaza, na da matsala kaza.
Ya nuna cewa yana da kuma a zaɓe da suka shige a baya. Yau in an je wannan zaɓe ba na takwas ba ne? Mandat na takwas ne.
Na shugaban ƙasa ba.
Me yasa na tun shekarun da suka wuce, shekara da shekarun da suka wuce, waɗancan zaɓen da suka wuce su 2000,
Tumi ya dinga magana, Christian Tumi ya dinga magana, marigayi. A'a, Christian Tumi ya dinga magana, wai kada ka manta ne, Malam
'Yan abin nan, 'yan addinin Katolika ba su taɓa fitowa sun yi magana.
Christian Tumi ya dinga
kaman banan nan ba. Da wasu duka suka haɗa baki, kowa ya fito yana magana.
Yayin da kuma su,
ai maganar ruwan da yake, ai magana, ni ma ɗan arewa ne.
Musulmi.
Ni ma ɗan arewa ne. Ai ba yau ba ne aka rasa ruwa arewa.
Yayin da kuma musulmi su suka arewa.
Ba yau ba ne aka rasa ruwa
Suka bi ta wancan hanya ko suke tambayan su addu'an zaman lafiya.
A'a, musulman da suke tambayan addu'an zaman lafiya, kaman da malam ya ce. Ka gane ba? Kaman da malam ya ce, a cikinsu akwai wanda suke yin nan Allah, akwai wanda suke kuma don neman abincinsu.
Kamar na malam, kai me kake Don kana ce kamar da malam ya ce, kai me kace?
Kamar da malam ya faɗa. Ni abin da na ce shine menene? Kamar da nake faɗa ne, ai ba wai na Krista kawai nake faɗa ba ko na malamanmu. Abin da nake faɗa shine a kowane lokaci, kamar da malam ya ce, ai koyaushe ana addu'a, kowane juma'a ana addu'a, ko ba haka ba? A kowane lokaci su tsaya, su ba wa mutane tarbiyya. Ba wai za a jira ne koyaushe
lokacin zaɓe sannan a kira taron zaman lafiya.
Lokacin zaɓe a tashi a ce za a tara mutane a zo a yi wannan, wannan ya zama kamar kasuwanci. Sun ɗauki addini suna sayar da shi a kan kasuwanci ne.
Suna ci da
addini. Su mayar da addini kasuwanci ne.
Suna ci da addini.
Su bi su rabe bayan addini, su ci amfani a baya ba da zuciyan addini.
To matsala ce mutum ya ci a bayan addini bayan kuma a wani aiki yake shi?
A'a, ba matsala ba ne, amma akwai lokacin da wato ya zamana wato mutanenmu, malamanmu, il faut que su kansu wato ya zamana suna yin abin da zai ba su daraja a wajen al'umma. Abin da zai ba su daraja.
Menene zai ba su daraja wajen Menene zai ba su?
a wajen al'umma?
Su yi da Kleda yayi?
Daraja a wajen al'umma shine wani abin din kada ya zamana a ganku kuna fitowa kuna tsayawa a abin da ba wannan bai gano ku ba.
Taron zaman lafiya na bai gano su ba?
Eh?
Taron zaman lafiya bai gano 'yan ƙasa ba?
Ba maganan taron zaman lafiya. Ai ba mu taba samu yaƙi a ƙasar mu ba.
Balle a ce za a yi taron zaman lafiya.
Yaƙin da muke da, muna da zaman lafiya. Zaman lafiya tun da Paul Biya ya hau mulki. In ban da abin da muka samu na Boko Haram.
Da yaƙin Nozo.
Da na da Nozo, shashin Ingilishawa.
Haka.
Ai ƙasar mu kam in aka faɗa a cikin a 80% kam tun da Paul Biya ya hau sarauta zaman lafiya muke.
To, madalla, za mu
Kuma yau nan ba abin da za a ɗauka akan maganar zaman lafiya ce za a tsorata mu. Ƙasar mu Allah ne yake riƙe ta, Allah ne yake ba mu wannan zaman lafiya. Kuma ba yaƙin da wani bani Adama ya iya da tabbatar da zaman lafiya a ƙasa da Allah bai yarda ba.
Madalla, Malam Bello, za mu dawo gare ka insha Allah. Alhaji Labaran, akwai da ƙara ne?
Wato abin da nake son faɗa kafin a shiga wasu wancan maudu'i, Bello ya yi maganganu. Shin hurumin a gina makaranta a wuyan wa yake? Ma 'yan ƙasa. A kan wa nauyin yake? A kan gwamnati. Gwamnati ne take da hurumin ta gina makaranta, ta karantar da 'ya'yanta. Yau waɗansu suka ga gwamnati bai yi ba, suka zo suka gina, suna taimaka ma gwamnati. Har gobe gwamnatin kanta tana ga yardan cewa taimaka musu ake yi, aikinsu ne ba su yi ba, ake taimaka musu. Suka gina makarantu, suka gina jami'o'i, kuma a makarantunsu nan akwai sauƙi.
Har musulmai ma na kai 'ya'yansu.
Har musulmai na kai 'ya'yansu. Ni na ɗauki mutum wanda ba shi da galihu, bai da komai, na kai shi asibitin Kirista a Lokpon. Muka je aka tsaga ɗansa. Na zo na samu fasto, na ce wannan bai da hali, bai da komai. Ya ce gashi halin da yake shi, gashi, gashi, gashi. Ya ce shi ne shi ɗauki takarda kawai, shi zana, shi bani, shi ce ku fita ku tafi.
Wani babban shaida ne.
Ni nan a Lokpon. Saboda haka gwamnati nauyinta ne ta gina makaranta. Yau Kirista duk makarantun da suka gina suna taimaka ma ƙasa, al'umma. Yau al'umma su abin da makarantun Kirista in ka duba duk abin da suke yi hanyar taimako ne, taimako suke yi.
A daftan gwamnati ba taimakawa.
Daftan gwamnati da ake ce ka biya examen kawai gudu kake yi.
Daftan gwamnati ana Yau nan ka je daftan gwamnati,
Examen kawai aka zubo maka
ya saurare ka da kunne, ya saurare ka da kunnen basira.
Shekara ƙasa da shekara
5. Malam Bello, Malam Bello, kai haƙuri ka saurare shi shi ma domin bai katse ka ba ɗazu.
Ƙasa da shekara 5 ba.
Wato mu abin da muke faɗa, wato ba wai Kleda ba yau ya fara fitowa ya faɗi gaskiya ba. Tumi ya yi.
Haka, shi ke mai Christian Tumi ya yi.
Tumi ya yi, ya yi lokacinsa ya dinga faɗan gaskiya ma ƙasar Kamaru, kuma shawararsa da aka ƙi shi ne ya daɗa sa yaƙin Nozo ta ci gaba. Su ya ɗauki nauyin ma cewa zai je gansu a tattauna, aka ƙi.
zai warware wannan,
Saboda haka mu abin da muke gani yau, gaskiya in ya fito ko da a bakin waye ka yarda da shi. Wala yuta'ul alimu fil batil wal haqqu maqbulun walau fil jahil. Gaskiya ko ba za ka bi ƙarya ba, gaskiya ko a bakin jahili ta fito, kai ƙarfe ta. Saboda haka duk inda gaskiya ya fito, mu ba wani ɗan Kirista ba ne, kuma ba wani abin nan ba ne. Maganganunsa da ya fitar, mu ga cewa ƙasan haka ne, kuma lokaci ne da ya dace, domin lokaci ne yanzu da ake siyasa. Ya fito ya faɗa domin duk wanda zai zo ya ce zai tsaya takara na shugaban ƙasa, ya san cewa ga halin da ƙasa take ciki, kuma ya kamata a kawo ma al'umman nan gyara, yadda za a gyara ma al'umman nan, a biya musu bukatu na ɗan ƙasa, haƙƙinsu na ɗan ƙasa a ba su. Shine ruwa, samar da ruwan sha, samar da wutar lantarki, gina hanyoyi da sauransu. Saboda haka shi Mai ya faɗa?
Hanyoyi ma da babu, musamman ma a arewacin
Shi ya faɗa. Yau arewa ba inda za ka je hanya babu shi kamar arewa. Hanyar mota, Ngaoundéré, abin nan. Babu hanya, wahala ake ciki, baƙar wahala. Saboda haka dole ne a faɗa ma shugaban ƙasa wanda zai ɗauki ƙasa ya san cewa ga halin da ake ciki, ya kawo mutane gyara.
Wasu na ganin cewa gaya ma shugaban ƙasa gaskiya wala Allah laifi ne. Me za ka yi ƙarawa kafin mu fita wannan
Abin da zan ƙara, wato akwai idan na yi magana orientation da na yi ko kuma tarbiyyantar da mutane da nake faɗa. Wato tarbiyyantar da mutane na a wayar da su, a ba su abin da ake kira wa'ayu siyasi, a wayar da su akan siyasa, me siyasa. Domin yau a Kamarun ka lura, tsorata mutane musulmai ake yi. A nuna wa musulmi yau idan ka yi magana kan siyasa, kai ba musulmi mai kyau ba ne. Musulmin da ya zauna ya yi shiru bai yi magana kan siyasa ba, shine musulmin ƙwarai. Kaga wannan kuskure ne na farko. Yanzu na biyu, in na ce wayar da mutane ko kuma wayar da kan mutane ɓangaren siyasa, zan ɗauki ma misali ɗaya. Akwai abin da ake kira alhaqqud dusturi, wato le droit constitutionnel. Yau in muka duba droit constitutionnel, akwai a cikin ɗigo-ɗigon droit constitutionnel, akwai abin da ake kira les droits fondamentaux. Les droits fondamentaux, yau ni Abubakar Isa Guri ya bani haƙƙi in yi magana akan idaran gwamnati, akan wato gestion gwamnati ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba. Droits fondamentaux ne ya ba ma Kleda dama ya yi magana, ya kuma ya ɗaga murya.
Kuma a saurare shi.
A saurare shi. Droits fondamentaux ne yau zai sa ka yau ka fita ka yi takarda ka tura ma sous-préfet ka ce masa wane ina so in yi marche. Droits fondamentaux ne ya baka wannan, ina so in yi marche. Kuma droit ɗin ne zai ma encadrer wannan marche ɗin, a ce ma to marche na ga ta wajen da wajen da nake har zuwa wajen.
so har zuwa wani,
Droits fondamentaux ne ya baka wannan. Yanzu tun da yake ita wannan kanun ad-dusturi ta bani wannan haƙƙi, ya za a yi a cewa wane maganan da yi bai dace ba? Kaga wannan matsala ne. Ya nuna me? Ya nuna ko ni da kaina ko ban fahimci mene me droit ya bani kamar ɗan adam ba, wato ban fahimci wannan ba.
Haka.
Ko da ni da kaina tadlisi nake son yi, ina son rufe gaskiya, in nuna mutane wani hanya daban. Ga daidai ƙarin bayani da nake so in kawo. Kuma timing yanzun nan, ko ta ina a duniya lokacin zaɓe ake timing, a kawo mutane matsaloli domin masu zuwa su gyara tafiya. In ba haka ba, ba za a isa ba.
Idan shugaban ne ma zai ci gaba ma, shi ma ya gyara
tafiya. Ya gyara tafiyar ne. Domin me? Domin wannan kanunu dusturi ya bani haƙƙi in ga yadda suke gudanar da wannan mulkin ne.
Madalla, Imam Abubakar Isa Gurin. Jama'a na fatan cewa kun fahimta game da wannan batu na farko da muka tattauna dangane da fitowan Samuel Kleda, wanda ya yi kira ga jama'a kuma ya gindaya wasu al'amura a wannan ƙasa ta ƙasar Kamaru wanda baya yawo, wanda ya buƙaci a kawo canji a kai. Wannan shine, za mu shiga batunmu na biyu insha Allah, bayan mun je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. 'Yan takara 11 ne za su wato kalubalanci shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, wanda ya kwashe kimanin shekaru 43 yana kan karagar mulki, kuma yana da shekaru 93 da haihuwa. Shugaban Kamaru dai ya ɗauki mulki ne a 1982, wanda har kawo yanzu yana neman wa'adi na takwas. Wasu wane daga cikin wannan shugabanni waɗanda ake ganin cewa za su yi tsayawa takarar zaɓe, har ila yau dai an kasa wato cimma buri domin ganin cewa an tsaye da ɗan takara ɗaya tilo wanda ainihin za a duk 'yan adawa za su mara masa baya. Sai dai ana gani kamar kallo ya koma ga ainihin wato Bello Maigari, tsohon ministan yawon buɗe ido na gwamnatin Paul Biya, wanda ya raba gari da shi kansa Paul Biya ɗin, wanda a yanzu hakan nan ya koma ainihin shashin adawa, wanda ake gani cewa shine wato kamar wanda ya yi mulki da ainihin tsohon shugaban ƙasa Ahmadou Ahidjo da kuma shugaba na yanzu wato Paul Biya kenan. Ana gani kamar shine fi sanin wannan gwamnati. Sai kuma da akwai Issa Tchiroma Bakary, wanda shi ma ya kwashe kimanin shekaru 20 yana ainihin wato mara ma gwamnatin Paul Biya baya, Wanda shi ma a halin yanzu ya raba gari da ainihin Paul Biya, shi ma ya tsaya takarar zaɓe. Da akwai wasu kamar su Joshua Osih, da akwai su Cabral Libii haka nan matashi, da akwai Yodi Imran, wanda ainihin shi ma karon farko kenan ya tsaya takarar zaɓe, wanda a 2018 shi ma ya yi yunƙurin shiga wato wannan zaɓe, amma sai dai nake kamar bai samu ba. Wasu kenan daga cikin waɗanda ake ganin cewa za su tsaya takarar zaɓe domin ganin cewa Paul Biya fa ya bar wannan mulki. Wannan shine maudu'i namu na biyu. Me yasa har yanzu ba tsayar da ɗan takara ɗaya tilo wanda ainihin zai kalubalanci Paul Biya a zaɓen 2025 da muke ciki ba? Malam Bello, wannan idan na maka wannan tambaya, na san amsar da za ka iya bani a matsayin ka na jam'iyyar adawa. Sai ana gani kamar jam'iyyun adawan ɗin ma na yi ma RDPC aiki. Ya kake ganin irin waɗannan maganganu? Da yake da akwai Bello Maigari wanda ya yi aiki da Paul Biya, ko da yake shi ba ɗan jam'iyyar RDPC ba ne, da akwai SNC na wato Tchiroma Bakary wanda ya aiki da Paul Biya. Ana gani kamar waɗannan karen farautar Paul Biya ne, wato kamar wani shiri aka yi kawai domin ganin cewa sun yaudari al'umma na shiga wannan zaɓe. Ya kake ganin wannan zaɓen zai kasance? Zai ya sha bamban da shauran zaɓuka wanda za a yi a wannan ƙasa? Ku kanku ya kuke ji a jikinku?
Malam Zakari, abin da zan iya faɗa a wannan maganan da ka yi shine, ni a matsayina na mai hankali, ba zan iya tsayawa in ce ma shugaban jam'iyya guda cewa shi karen farautan wani ne ba. Ba zan iya faɗan haka ba, domin duk wanda ya samu ƙarfi da hikima da dama har ya tsayar da jam'iyya guda da yake shugaba, to mutum ne da ya kamata a bashi daraja. A bashi daraja domin yau nan kowa ma daga nan yake fitowa, sannan shi ma ya zama wata rana kila mai ƙasa. To dole ne a bashi daraja. Sabila da haka kuma yau nan a siyasa duk wanda ya tashi ya haɗa jam'iyya, ina tsammani ya haɗa jam'iyya ne na neman mulki a ƙasa. Ba wanda ya haɗa jam'iyya domin ya zo ya rinƙa mara ma mutane baya, su su yi sarauta, shi yana nan ne shi aikinsa kawai yana danne ma mutane baya ne, su su yi sarauta. Babu wannan. Kowa ma sarauta yake nema. Sabila da haka kuma kowa in zai je neman sarautan shi yana da hikimominsa da dabarunsa da yake amfani da su. Da yau nan zai iya zama, yau nan kaga kamar ni ne yau nan zan iya tashi in ce na ƙera nawa jam'iyya. Amma in duba cewa yau nan ni a matsayin da nake ba ni da ƙarfin wayanda yau nan suna nan a zaune shekara 30, shekara 20, shekara 40 da suke nan a zaune, suna da abubuwa da yawan da suka riga suka tafiyartar da suka zauna, suna da ƙwarin gwiwan da ya fi ni. Yau nan ya kamata ni in ina so ni ma in yi nisan kiwo, ya kamata in bi ta dabaru haka da ta dabaru haka domin ni ma har lokacin da ni ma zan samu isasshen zama da isasshen daman da ni ma zan iya tsayawan kara da su. To wayansu jam'iyyar ɗin suna nan haka. Ba wai lallai suna nan tare da kai ba ne ko ba su nan tare da kai ko yaya ko yaya. Kuma yau nan har dai in mutum bai ce ya fita cikin jam'iyyarsa ya rubuta takarda cewa ni daga yau na bar jam'iyya na, na koma jam'iyyar wane ba. In dai lallai kana nan kuma a jam'iyyarka ne, amma ka ce ina abokantaka ne da wancan. In adawa, in yaƙi ya zo, in na ga yaƙin ɗin zai amfane mu, to za mu iya haɗa gwiwa mu yi amfani, mu je wannan yaƙi tare.
Amma idan kuma bai zai amfane
mu, in kuma na ga ba zai amfane burina ba, ba za mu je yaƙi ba. Ina tsammani wannan a cikin siyasa, wannan wato daman da kowa yake da shi ne. Daman da kowa yake da shi ne. Tun fil azal mun san cewa UNDP, SNC, wane su UPC, wane su wane ne, kai da duk wayansu jam'iyyoyin da ma Paul Biya baya élection présidentielle.
suka mara
In ka duba a 2018 da suka mara ma Paul Biya baya. Ai daga baya ba an yi zaɓen ƙaramin hukuma ba?
Haka.
Duk ba kowa ya koma zamansa ba, ya je ya sa takara, ya tsaya kan takara kuma sun ƙwace. In ka duba kaman Banyo, Banyo da ba RDPC ba ne? To ba UNDP sun yaƙi RDPC a can ba, sun ƙwace sarauta a can ba? To haka ne siyasa, wato siyasa kowa na duba lokaci, akwai lokacin da za a iya yin kaza, akwai lokacin da ba za a iya yin kaza ba. To kuma yau nan in za a yi haɗa gwiwa da mutum, akwai ƙa'idojin da ake tsayawa kai a tsaya kan, to ni zan haɗa gwiwa da kai, ga ƙa'ida na, ga ƙa'ida na, ga yanda nake so mu yi tafiya, ga yanda nake so mu yi tafiya. Yanzu in aka je cikin tafiya, wani ya ga cewa ana yi masa rauni ko kuma ba je yanda yake so ba, yana da droitnsa au ya ci gaba da zama au ya janye bayan shi. Ba za a ce wai za a ce mutum shi wannan ya zama mugu, ya zama kaza ba ne, ya zama kaza ba ne. Ai da ba mu haɗa gwiwa da su ba ma, ai mun je zaɓe ai. Mun je zaɓe ba tare da su ba, kuma mun ci zaɓe. Ba yau ba ne domin ba su a cikin zaɓe zai zama wato za mu tada yaƙi a ce wai su kaza ne, su kaza ne. Ni abin da nake gani important yanzu nan shine wato mutane yanzu su tsaya akan shirin yadda da wani shiri za a je zaɓe, da wani shiri za a je zaɓe. Kowa ma dole ne ya yi wasansa da yake yi domin ya nemi mulki. Ba za a ce wannan me yasa ya wannan wasa, me yasa ya wannan wasa ba. Kuma kamar da ɗazu kuke faɗa cewa a yanzu ne lokacin da za a tsaya a faɗi abin da bai yiwu ba, abin da ba daidai ba. To ni ina daga cikin mutanen da suke tsammanin cewa ba yanzu ba ne jama'u za su tsaya su gaya ma 'yan adawa ko ɗan sarauta.
a lokacin zaɓe, kana gani Me yasa idan aka, me yasa ake campaign?
Zan ba da bayani.
Me yasa ake campaign a irin wannan lokaci?
A bani ba da bayani. Ba yanzu ba ne nake ganin very important moment da wai jama'u za su ba ma ko jam'iyyar da take kan sarauta ko wanda suke 'yan adawa abin da yake damuwansu da waye-waye. Ya zama kaman wato ma wasa muke da kanmu. Don me yasa yau nan su wanda suke neman wannan sarautan ɗin, su ma ai a cikin ƙasa suke raye da mu. Sun san me yake wucewa a cikin ƙasa, sun san inda ciwon mu yake. Ya kamata yau na abin da jama'u suke buƙata yau nan, tun lokacin da ake cikin daman tafiyartar da ƙasa, a lokacin ne za a san ga abin da muke so, ga abin da muke so. Yanzu lokaci ya wuce. Abin da jama'u suke buƙata shine kowane ɗan adawa ne ko wanda yake kan sarauta ne, shi zai zo ya gaya ma jama'u Yau nan a nawa makarantar da na yi, na binciken da na yi, na ga cewa ga damuwanku, ga inda damuwanku yake, ga inda damuwanku yake, kuma ga maganin da ni nake tsammani zan iya kawo muku a wannan damuwanku.
abin da zai musu. Mu ɗauki misali da RDPC.
A wannan damuwan.
Mu ɗauki misali da jam'iyya mai mulki.
Kowane party
Oh, ina so mu ɗauki misali da ke jam'iyya 'yan adawa ba su taɓa mulki ba. Yanzu ku ne kuka yi mulki, ko ba haka ba? Yanzu kuna kusan ciwon waɗanda ainihin kuka yi mulki. Ina so ka bani amsa kai tambayar da zan yi maka.
To ai cikin magana na da nake da baka yanke min ba da.
Oh, ina son ɗan ƙarin bayani ne domin kar mu ɗauki tsawon lokaci. Domin ka yi magana ce, ka ce lokaci ba lokaci ba ne za a fito a yi ƙorafi, ko ba haka ba ne? Lokaci ne wanda za a ba ma jam'iyyun adawa ko kuma masu mulki.
Daga mai mulki.
Da 'yan adawa su fito su musu magana abin da za su yi musu.
Kowane zai nuna ma jama'u Mai cewa ya gano damuwan jama'u, ga inda damuwan jama'u yake, ga inda damuwan jama'u yake, ni kuma ga maganin da na tuna zan iya yi muku, zan A nan yanzu jama'u za su duba matsalan da wannan ya ce muna da shi, muna da shi, muna da shi, da
abin da zai masa. iya. Shi ne nake tambayar ka. Malam Bello, kai haƙuri tambaye ka wani ma mana.
Maganan da
Na saurare ka fa. Yanzu ina so maka tambaya cikin tambaya ne, Malam Bello. Ba zan Oh, magana ne wanda ya cancanci a ce a yi magana akai.
Ai, ni na kawo wannan magana.
Ko da ba ka yi magana ba, za a dawo a yi magana akai. Me yake son tambaye ka nan? Ba za ka haɗa kanka ba, shi ko za ka haɗa kanka da waɗanda ba su yi mulki ba da waɗanda suka yi mulki. Déjà jam'iyya mai mulki ta riga ta yi shekaru 43 kan madafun iko, ko ba haka ba ne? Yanzu, a'a, yanzu ka ce abin da za a yi musu, me ne za a yi musu kuma da ba a yi musu ba?
Ba maganan bilan ba ne, Malam
Zakari. Ba maganan bilan muke yi ba, ba maganan bilan muke ba, shi ba ne, ba maganan bilan muke ba, Malam Bello.
Magana da kake kamar na ce wanda ba su taɓa sarauta ba su kawo bilan su.
Oh, ba haka ba ne. Kada ka saurare ni ba.
Ka ce me za ta
Ba ka so ka haƙuri ka saurare ni ne. In sake maimaita maka, jama'a na jin mu, wanda suke gefe mu na jin mu. Yanzu kai ka ce wai ba lokaci ba ne na ƙorafi.
Ko ba haka ba ne? Yanzu lokaci ne wanda jam'iyyun adawa da masu mulki za su zo su gaya musu abin da za su yi musu idan suka ɗauki mulki.
Haka na.
Shi ne ce maka yanzu mai jam'iyya mai mulki ita kanta, ita wacce ta riga ta yi mulki, ai daban take da wacce ba ta yi mulki ba. Me za ka zo ƙara ka ga mutum kuma bayan kana kan shekara 43 akan mulki? Wani tambayan kawai na yi maka.
A'a, wannan ka ɗauki ra'ayi, Malam Zakari.
A, ba ɗauki ra'ayi ba, tambaya kai maka.
Ka ɗauki ra'ayi domin ni na, a'a, ka ɗauki ra'ayi don ka ce ka yi magana, ni na yi magana akan dukkan waɗanda suke takara da suke so, suke neman ƙuri'an jama'u.
Ci gaba, ba ka ji magana na ba ne, ci gaba. Ci gaba da maganar ka. Ni ban da ra'ayi, Kai ne, wani kalan magana ne, wani kalan magana ne kai kuma kana
ni ban da ra'ayi. Na ji maganar ka. ra'ayi. Wanda suka sa takara, ban ce wanda yake sarauta ba ko wanda yake neman sarauta ba. Duk wanda yake son ta, yake bukatan ƙuri'an jama'u, shi nake magana. Duk wanda yake bukatan ƙuri'an jama'u, ko ya taɓa sarauta ko bai taɓa sarauta ba, tun da ya ɗauki nauyi a kansa, ya samu dama, ya ce, ya gaya mana cewa yana so ya ɗauki mulki, ya canja ƙasa, ko ba haka ba? Shi ne ya kamata ya gaya mana cewa ga abin da ya gani matsala, ga inda zai san. Domin Malam Zakari, abin da ni ma tambayan da zan yi muku shine ɗaya.
Ni ne mai tambaya ba kai Ni ne ke da hurumin tambaya, ba kai ba ne.
ne mai tambaya. Amma zan yi tambayan da zai sa kowa ya tambaya.
tunani. Ba za ka yi, ba za ka yi
Yau nan kana gani, alal misali, Malam Zakari, kai da ni mun zo mun ce muna son sarauta a gari kaza. Ko ba haka ba? Mun riga mun sa a zuciyarmu muna son wannan sarauta. In muka zo garin din suka ce mana su ga abin da suke so da mu suke so mu yi musu, kana tsammani mu muna son sarauta za mu ce musu a'a, ba za mu yi muku wannan ba ne?
Ba sani, Malam Bello.
Dole ne za mu ce musu, in dai kana son sarauta, dole ne za ka yarda musu, ka ce musu, eh, wannan maganan nan da kuka yi, na yarda zan yi muku wannan. In ya so, in sun zabe ka daga baya, ka riga ka ɗauki sarautanka, kana da daman ka yi ko baka yi ba. Shi yasa na ce maka ni na gwammace duk abin da za mu iya gaya musu yanzu, lokaci.
a gurguje, ba mu da tsawon
Akwai wanda za su amince ba za su yi amfani da shi ba, wanda kuma za su iya amincewa su yi amfani da shi. Sabila da haka na gwammace su wanda suke so sarauta su zo su gaya mana, mu mun ga ga inda kuke da matsala, ga inda kuke da matsala, kuma ga yanda muka ga za mu iya magancewa. Yanzu jama'u sai su yi tunani a kansu su ga cewa maganan da wannan ya yi nan gaskiya, matsalan da ya gani nan matsalan mu ne, maganin da ya ce zai kawo mana nan maganin gaskiya ne, in na ƙarya ne, Yaudara ne, to ba za mu zaɓe shi ba.
Madalla, Malam Bello.
In gaskiya ne mu zaɓe shi.
Madalla, Malam Bello.
Sabila da haka shi ake kira programme politique.
Madalla.
Kowa zai zo da shi.
Insha Allah an saurare ka da kunnen basira kuma. Zan kuma ga Imam Abubakar Isa wurin kafin Malam Labaran ya ainihin wato kammala da tambayar da zai yi masa. Imam, ka saurari Malam Bello. Kuma magana muke yi, na ce dama tun farko 'yan takara kimanin 83 ne.
Haka.
Aka tantance su, suka kasance aka kusan 13. Ko ba haka ba ne? Aka cire 71. Daga ciki da akwai wanda suka kawo korafi Akan me yasa aka cire su daga tsayawa takara, suka kai kara gaban kotun tsarin mulki, wacce ta tantance, ta fitar da daga cikin 13, ta fitar da 12.
Haka.
Sai zama cewa daga cikin 'yan 12 da aka fitar da su, da akwai, aka fitar da shi, da akwai Maurice Kamto, madugun 'yan adawa, wanda ake gani cewa shiga wannan zaɓen, idan ba a yi tare da shi ba, wannan zaɓen bai zai samu sahihanci game da abin da ake jira ga ƙasar Kamaru ba. Duk da haka sai zama da cewa waɗanda suka saura 'yan 13 ɗin a halin sun kasa haɗa kansu, domin shi ma kanshi ya fito ya yi magana, sai ba a saurare shi, bai ce ga wanda za ku zaɓa ba a halin yanzu. Shi kanshi ya fito ya yi magana da zai yi kawai, ya kalubalanci rashin shigar shi zaɓe. To sai zama da cewa waɗanda suke nan suka shaura, kuma ana ganin akwai jigajigai da akwai waɗanda ake gani kallo zai koma kansu, kamar Issa Tchiroma Bakary da kuma ainihin Bello Maigari daga cikin 'yan 11. Ya kake ganin zai iya kasancewa haɗin kan 'yan adawa wani lokaci? Wasu na gani cewa abu ne wanda peine perdue, kamar ake faɗa da Faransa, wato kofan Paul Biya buɗe yake na ci gaba da mulki a ƙasar Kamaru. Ya kake ganin wannan tafiya?
To, na farko, idan wa'annan 'yan adawa ba su haɗa kansu ba, wato za mu koma résultat da za mu koma abubuwan da ya wuce shekarun baya, même résultat za mu koma, wato nafsun natija, a nan za mu koma. Idan kuma yau ka zauna ka saurari wato maganganu, ka yi analyse, ka yi tahlili maganganun mutane, commentaire mutane, za ka ga al'umma na so wa'annan su haɗa kai. To, akwai taron da suka yi. A taron da suka yi nan za a samu a cikinsu wa'anda Haɗin kan ɗin su sun je ne domin al'umma na so a haɗa kai. Wannan kan haka ne.
Wanda aka yi a Foumban.
Domin al'umma, mutane na tambaya a haɗa kai.
Bello bai je ba, amma Issa Tchiroma na ciki, amma ya aika, ya tura
wakili. Wato, me nake so in faɗa? Yau jimawan mulkin wato Paul Biya ko kuma mulkin RDPC, abin da ya jawo ma 'yan Kamaru shine kowane ɗan Kamaru bai tuna jama'a, kan shi yake tuna.
Paul Biya.
Yawanci, illa man rahimallah, kowa na tuna kan shi ne, ta kowace ɓangare, ta siyasa, ta addini, ta harka, kai ta ko ina mutane maslahansu suke gani. Wato mutum ya tsaya yana ma daɗin baki, kan shi yake gani.
Abin zai fara
samu. Abin da zai fara samu. Kaga wato wannan natijan da jimawan mulkin nan ta kawo mana kenan. Kuma magance wannan zai ɗauki lokaci ne, ba na wasa ba.
Cire wannan kan mutane.
Cire wannan kan mutane. To a nan ma malamai za su zauna su yi aiki na cire wannan, na sake wa mutane tarbiyya, dawo da mutane cikin tsoron Allah, nuna wa mutane hanya, a yi musu torsha, nuna musu me ake kira maslaha ta jama'a. To, mutane yawanci, ni ma na cikinsu, suwan mu, wayannan mutane su haɗa kai su fitar da kandida ɗaya. Domin idan suka iya suka haɗa kai suka fitar da mutum ɗaya, wannan ka za a samu natija mai kyau. Amma muddin ba su fitar da mutum ɗaya ba, ba wata natijar da za a samu. Wayannan mu manta. Na biyu, cire Maurice Kamto da aka yi, wa'yansu na gani kuskure RDPC ta yi.
Kamar yaya ta yi kuskure da cire Maurice Kamto, bayan kuma ana gani kamar cewa
Ni da kaina ina cikin wanda suke gani wato kuskure RDPC ta yi.
Kamar yaya?
Kamar yaya? Amma kuskuren ɗin na nan nisbi, cewa idan mutane suka haɗa kai, mafi bayansa wannan kan je kira su su zaɓi wa'inda aka zaɓa.
mutum ɗaya
Amma muddin ba haɗa kai ba, za mu iya mu ce sa shi a gefe da aka yi.
Hatsari ne.
Wannan kan RDPC, Hanya na buɗe.
hanya buɗe take.
Amma aka haɗa kai aka fitar da mutum ɗaya, a nan zai kasance sa shi a gefen da aka yi hatsari ne. Domin shi da kanshi bai je yadda tarihi wato ta sajjala shi akan an haɗa kai ya yi gefe. Bai je yadda wannan ba.
Za a masa wani mummunan kallo.
Za a masa mummunan kallo.
Domin ana masa ganin mutum mai son kai, wato yana son kansa, shi yasa ya samu matsala a fagen siyasa.
Kuma da irin maganganunsa na tayar da hankali.
Na tayar da hankali.
Yawwa. To dole lokacin ne zai nuna wa jama'a kai, mun nan fa muna so a gina sabon Kamaru ne. Kuma mu duka wallahi wannan.
Haka ba matsala da yake ni ne, ni na dafa ma wannan baya kaza, ku je ku zaɓi wani kaza.
Mu ma wato kai abin da muke so a gina sabon Kamaru wanda wahala zai ragu. Kuma kowa zai kasance shi acteur ne na gina wannan Kamaru ne, ba mutane ɗaiɗaiku ba wanda sungullansu suna so su nuna ma gwamnati wato in ba su ba, ba kowa.
Madalla.
Kuma gini da za a yi da kowa za a yi gini.
Madalla, Malam Liman. Alhaji Labaran, za mu kammala wannan shiri da kai. Idan ka duba da kwai murya ne, za mu saurara sannan mu koma. Idan da akwai dai babu laifi, ka saka a kowane lokaci. Alhaji, shi zama da cewa da akwai daga cikin wasu 'yan adawan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Muhammad Zahraddeen Lawan daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. Malam Zakari Sabi, ya ƙoƙari da kai da manyan baƙin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Da na ji maudu'i da kuke tattaunawa tun daga abin da ya shafi mataimakin ɗan takara da aka yi zuwa cire shi jagoran 'yan hamayya Maurice Kamto, zuwa kan magana da shi Samuel Kleda, jagoran addinin Kirista a Kamaru. Duka na ji maudu'an da ake tattaunawa a lokacin zuwa da wasu al'amura kamar yadda shehin malami da yake Maka, shi ma na ji maudu'insa da ya ɗauko ya burge ni sosai. Na fa'idanci da maganganunsa, kuma ya yi wasu maganganu a kan gaba wanda duniyar musulmi take ciki a yau. Amma bari an fara da magana da shi kamar maudu'i na farko da ka ɗauko na wannan jagoran addini Samuel Kleda. Samuel Kleda abin da ya faɗa gaskiya ne, sai dai da yake cewa babu wani ci gaba da shi Paul Biya yake ganin ya kawo Kamaru. Ta wani fannin yana kan gaba, ta wani fannin kuma gaskiya Paul Biya ya kawo Wasu al'amura na ci gaba kawai, saboda gaskiya ka kalli misali mu in ka kalli Liberia mu ta yau da take ciki, duka borders Liberia da suke across the northern Nigeria border da yake zaune lafiya, a ƙasar take zaune lafiya gaskiya. Kuma
Kuran.
Ba jin ku.
Nake ga Adamu. Za mu dawo Adamu. Nake ga akwai ɗan matsala, jama'a sai ku yi haƙuri ko idan dai an kawo, an samu sauƙi, za a koma a saurari shi wannan bawan Allah da ya kira daga Kano. Insha Allah, za mu ce za mu ɗauki wani, Adamu. To, za mu koma ga Alhaji Labaran, Alhaji Labaran Bagobiri. Tambayar da na maka, Alhaji, dangane da wannan batu, Joshua Osih ya ce shi ma zai tsaya takara kamar shauran, amma yana kira ga jama'a zuwa a haɗe, wato kamar shine jagora. Bayan kuma a wannan lokacin ana buƙatar a yi zama kamar da aka yi a Foumban domin a fitar da mutum ɗaya. Kai kana gani abu ne mai sauƙi fitar da mutum ɗaya daga cikin waɗannan mutane da aka san cewa kowa na neman dai ya tsaya takarar zaɓe, da yake an yi jam'iyya saboda wannan yawa, kamar da Alhaji Malam Bello ya ce an kafa jam'iyya saboda mutum ya zama shugaban ƙasa. Kowa na so ya zama shugaban ƙasa a halin yanzu, kuma mai yiwuwa ne wataƙila a rasa a cikin ɗaya a rasa. To ya kake ganin tafiyan 'yan adawa wani lokacin? Za a haɗe kuwa?
Wayannan jam'iyyun adawa a gaskiya ba za su haɗe ba. Idan mutum ya koma ya ji maganganun da Tchiroma ya yi a kwanakin nan game da yadda aka yi gwagwarmaya har suka shiga gwamnati suka yi waye-waye da munafincin da aka yi ta sassaƙa, yana ba shi wani darasi babba cewa duk jagororin adawan nan.
1992 musamman ko?
Haka ne, 72.
1992.
Wato duk wannan jam'iyyun ni na fuskanci yadda suke tafiya. A gaskiya yana da wuya su haɗe, saboda dukkansu kowa shugabanci yake so, kuma yana so dole a ce shi ne.
Shi na kan gaba.
Shi ne a kan gaba. Maganan wato shugabanci, ana duba wanda jama'a suka fi karɓuwa da shi.
A yanzu wane ne, Alhaji? Ba.
A'a, wato muka komo, ina son gaya maka Global ma.
babu laifi.
A gaskiya babu ɗan adawa da ya kamata a dafa ma baya a wancan lokaci kafin a zo a cire shi, shine Maurice Kamto. Shine ɗan adawa na gaskiya wanda ya nuna adawarsa da gwamnatin, kuma ya faffaɗi yadda zai yi ya kawo gyara a ƙasar nan. Kuma kowa ya san cewa ya samu ƙarfuwa da duk yayin da wasu suke yi suke kawo ƙabilanci su maka masa.
Daga cikin wasu 'yan adawa ma da akwai sun ji daɗi lokacin da aka
'Yan adawan ma yanzu da aka cire shi sun ji daɗi sosai, sun yi murna. Su suna gani su za su iya tafiyar da al'amari. Idan muka ɗauki 'yan adawa, kun yi maganan shekaru ɗazu cewa waɗannan suna da ƙwarewa, Bello Buba da Tchiroma da sauransu. Ai ba shi ne yake ba da shugabanci ba. A Senegal, wanda ya zo ya ɗauki shugabancin Senegal ya taɓa aikin gwamnati ne ma?
Ina, ina.
Bai taɓa aikin gwamnati ba. Yau gashi shi yake tafiyar da ƙasa. Saboda haka idan Allah ya ba wa mutum mulki, Allah na ba shi duk wani hanyoyi da zai kare shi ya tafiyar da al'umma. Zaɓi ne na Allah. Saboda haka fatanmu shine Allah ya zaɓo mana wani wanda za a zaɓa ya zama shine zai tafiyar da al'umman ƙasar Kamaru, kuma a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma ƙasa ta samu ci gaba ta hanyar fannoni daban-daban. A tsarin zaɓe na ƙasar nan, haɗewa ba shine zai sa ku ci zaɓe ba.
Menene za a yi?
A tsarin zaɓe da ake tafiya a yanzu a ƙasar nan, haɗewanku ba zai sa ku ci zaɓe ba.
Me zai sa a ci zaɓe?
Yawwa, abin da ke sa a ci zaɓe shine kundin tsarin mulki a yi shi yadda ƙa'idan demokradiyya ya tabbatar.
Yadda aka tsara kundin tsarin mulki, kundin zaɓe na ce na ƙasa.
Ya aka tsara shi?
An tsara shi ne cewa ita wannan gwamnatin da take kai ta ci gaba da mulki a gaskiya, domin duk wasu hanyoyi da za a tabbatar da demokaradiyya an bar shi.
Kamar wace hanya?
Yawwa, farkon abin da yake ba wa mutane dama idan suka haɗe su ci nasara a zaɓe shine a ce zaɓe za a yi shi so biyu.
Ok, zagaye biyu.
Za a je zagaye biyu. Shine kun tafi na farko, a zagaye na biyu Ku haɗe.
kuma ku haɗe.
To a ƙasar nan babu zagaye na biyu.
Eh to, ko ba zagaye na biyu, Alhaji, ba za su iya a wani lokacin su ce, ok, ga mutum ɗaya wanda za mu mara masa baya, mu riƙa mu haɗe mu yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Mai magana Muhammad Zaharaddin Lawan daga nan birnin Kano, tarayyar Najeriya. Malam Zakar Sabi, ya ƙoƙari da kai da manyan bakin ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Da na ji maudu'i da kuke tattaunawa, tun daga abin da ya shafi a nominating ɗin ɗan takara da aka yi, zuwa cire shi jagoran 'yan hamayya Maurice Kamto, zuwa kan magana da shi Samuel Kleda ya yi, jagoran addinin Kirista a Kamaru. Duka na ji maudu'an da ake tattaunawa a halin yanzu, zuwa da wasu al'amura kamar yadda shehin malami da yake gefen ka, shi ma na ji maudu'insa da ya ɗauko ya burge ni sosai. Na fa'idanci da maganganunsa, kuma ya yi wasu maganganu a kan gaba wanda duniyar musulmi take ciki a yau. Amma bari an fara da magana da shi kamar maudu'i na farko da ka ɗauko na wannan jagoran addini ne Samuel Kleda ya yi. Samuel Kleda, abin da ya faɗa gaskiya ne, sai dai da yake cewa babu wani ci gaba da shi Paul Biya yake ganin ya kawo Kamaru. Ta wani fannin yana kan gaba, ta wani fannin kuma gaskiya Paul Biya ya kawo wasu al'amura na ci gaba kawai. Saboda gaskiya in ka kalli, misali, in ka kalli Najeriya mu ta yau da muke ciki, duka mu power borders Najeriya da suke across the northern Nigeria border, duka za ka kalla, wallahi Kamaru ce kaɗai state da yake zaune lafiya, a ƙasar take zaune lafiya gaskiya. Kuma in ka kalli continent na Africa, Kamaru tana daga cikin peaceful state, ƙasa da take zaman lafiya. Sai dai idan ka kalli dimokuraɗiyyar ta, sai ka ce jiya yau take. Na inda aka tsaya a nan ake yanzu a dimokuraɗiyyance Kamaru babu ci gaba, amma batun zaman lafiya da infrastructure akwai su. In ka ɗauki rikici duka bai wuce 'yan tawayen nan na Ambazonia suke, bai wuce su ba, bai wuce su ba. Sai kuma idan muka koma maudu'i na magana shi, in aka zo batu zaɓe da kuka yi magana da 'yan takara, dama tun kwanaki na yi magana, in dai ba wani ground da ita constitutional court za ta riƙa wajen cire shi jagoran 'yan hamayya, zai yi wahala, tun da shi fundamental right na shi ne na ya tsaya takara ya yi zaɓe, a zaɓe shi ko kuma a zaɓe shi. To abin da shi kamar abin da ni nake gani, abin da ya kamata su 'yan hamayya su yi, su dunkule guri ɗaya, amma rarraba kai su ba zai kawo ƙarshen gwamnatin Paul Biya ba gaskiya. Tun da ka kalli, ya kalli ɗan takarar barjik, duk suna against na Paul Biya, kuma ɗan takara da yawa yana da wahala. Yana da wahala ce 'yan takara da yawa wai za su yi tasiri wajen kifar da gwamnati kamar ta Paul Biya, wanda ya riga ya kama ƙasa shekara da shekaru. Ku zo da yawa ku ce wai za ku karkasu. Daidai in dunkulewa za a aiki guda ɗaya shi ne siyasa, sai da ya haifar da yaƙin basasar Sudan, wanda ya zo da ƙarshe aka juya, aka juya da yadda Sudan ɗin ta rabu. In muka kalli abin da ya faru a Masar kanta tsakanin a shehin malami, Allah ya masa rahama, Muhammad Morsi, shi ma kaga ana cewa malamai sun shigo siyasa, malamai ƙarshe da suka shigo siyasa, Yahudawa suka yi amfani da wannan suka wulaƙanta shi, suka ci mutunci shi, ƙarshe har ya rasa rayuwarsa. To irin wannan abubuwa malamai da akwai taka tsantsan wajen shiga siyasa. Idan muka kuma ɓangaren kamar malam shi ma ya ja taɓa maganar kamar media, rashin media na al'ummar musulmi a Kamaru, ba iya musulmi ba ne ba na Kamaru kaɗai suke fama da wannan rashi na media. Kuma ba zan ce ma rashin media ba, wallahi media akwai su. Duniyar musulmin ce wallahi ta yi wani gurin, hankalin su wallahi ba a nan yake ba, ba abu mai muhimmanci suke ba. Yanzu misali kamar tashar nan taku ta Hausa Bakwai, wallahi sai ka je ka samu mutum da yawa wallahi ba su mai da hankali akan kallon ta ba. Domin ni yanzu sai labari na dawo ina kallon ku, amma idan a gida yanzu bai isa na kunna in kalle ku in samu nutsuwa ba. Saboda me? Su suna da wani series fina-finai da wasu abubuwa da kaɗe-kaɗe wanda su suka mai da hankali, weekend suna da abubuwan da su suka kai mutu mutu ba. Dole sai a gurare na shigo nan da suna bayan nake wannan kallon program naku. Domin dole musulmi dole sai an canza masa tunani daga negative ta zama positive. Da an takaita saboda na ga lokaci yana tafiya.
Gaskiya ne.
Magana Muhammad Lawal Zaharaddin da garkuwar Hausa Bakwai, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, malam.
Malam Labaran Bagobiri, kwana biyu duk da ni ma bana kallon shi a media, na san shi. Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi, ina miƙo gaisuwa wajensa.
Madalla.
Madalla, yana sauraron ka sosai kuwa, yana nan tare da mu. Na gaba, Adamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hausa Bakwai tauraruwan Hausa, muna cikin ƙoshin lafiya. To, Zakari Sadu, ina gaishe ka da dukkan invités, wanda gaskiya ba zan iya lissafa sunayensu ba saboda ƙarancin Lokaci.
lokaci.
To, muna jinjina muku da irin ƙoƙari da kuke na faɗakar da al'umma. To, game da maudu'in shi wannan limamin Katolika da kuke magana, a gaskiya, wato daga jin maganarsa ya riga ya nuna goyon baya ga 'yan adawa. Fashion ɗinsa shi ne. Kun san yawanci mutum, a lafazin maganar mutum ake ganewa, kamar yadda shi wannan malamin waye guri ne ko waye ne. Kun ga shi da jinsa a bayan adawa yake, domin kuna tuna shi imam coordinateur docteur da aka yi addu'o'i na zaman lafiya, shi a wajensa a'a bai cancanta ba, haramun ne a wajen shi. Kun ga wannan shi ma yana da nashi manufan, wato dai ya zama ɗan adawan limamai kenan. Kowa ya zama ɗan siyasa, shi ma yanzu nashi abubuwan da yake nema shi ma. Duk siyasan kenan, ya ce wayancan suna da abin da suke, shi ma yanzu nema yake ya samu hanyar da zai samu wani. To kun ga shi sa, to sha'ani ya lalace, kowa ya zama ɗan siyasa, kowa intérêt kansa yake nema, babu gaskiya a ciki. Ai shi président nan da yake zancen ruwa, ai ya ce su Buba Bello da su Ciroma, leader ne na Arewa. Bai sa ba su kula da makarantu da ake zama a ƙasa da sauransu. Kuma ana ba su ɗumbin kuɗi da su kula da jihohinsu, ba su, ai duk wannan maganar bai fito ya yi shi ba. To kun ga shi sa kalamansa ya nuna a bayan adawa yake. A gaskiya fi sabilillahi. Da kuma da yake cewa kada mai ƙasa ta, ka'idan ƙasa ba ta hana mai ƙasa ya tsaya ba. Amurka, tsofaffi na tsayawa a abun nan na takara a Amurka. Su Buba Bello, su Ciroma, ai ba jinjirai ba ne. Buba Bello ai ba tsaye yake ce ba, ce, da shi sauran da duk gabaki ɗaya. In ka duba ma fiskansu, su ma gaskiya ga sunan ne dai. To shi sa mu ma za a yi wani canjin da ake ta canji canji, ya zama na matasa, matasa za a yi, amma kada a zo ana ai wane kuma sauran ba a magana a kansu. Kun ji yadda abun yake. Daga jin maganarsa ɗan adawa ne, gaskiya fi sabilillahi. To mu kiran da muke yi, zaman lafiya dai, ba abun da ya fi zaman lafiya, da kuma taro da limamai suka yi da sauransu, duka al'ummar musulmai na zaman lafiya. To wallahi mun jinjina musu, muna jinjina musu, Allah ya daɗa kawo zaman lafiya a ƙasarmu, ya kare, ya kare, ya kare. Domin in aka duba yawancin maƙotanmu daga Najeriya har su Centrafrique, su Chad, zaman lafiyan da yake Kamaru da tsaro babu shi a ko a Najeriya. Domin Najeriya ma suna da matsaloli, an canza shugabanni sun fi 1000, amma har yanzu akwai matsalar su wuta da generator mutane suke aiki. Ga rashin gashi nan dai. Su ma makarantu a can ta arewa ana zama a ƙasa. To Kamaru hawan Yamani Ahidjo université guda ɗaya ne, hawan Paul Biya na université wajen 10 ne, kuma da makarantu da yawa da aka yi. Kun san ba za a iya a biya wa kowa bukatunsa ba. Allah ma da halicce mu, akwai talaka, akwai mai arziki, akwai talaka. To a san da wannan. To a taƙaice abin da zan iya faɗa kenan pour le moment. Zakari Sadu, ina gaishe ku, musamman babban mai gida Abdullahi Sadu da technicien Adamu da kuma babban sarkinmu na Banyo, Yaya Magabu da kuma sarkinmu na Duwala, sarkin Hausawan Duwala, shi ma ina gaishe shi. Naku Hassan Aluga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
To, madalla, mun gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hausa Bakwai tauraron al'umma. To, kamar yadda na ce, na kuma dawo da yake an shiga fanni na biyu game da 'yan takara za su ƙalubalanci Paul Biya. To a gaskiya, a kullum muna nanata ba za su iya haɗa kansu ba gaskiya fi sabilillahi. Domin kowa yana so shi zai zama mai ƙasa. Ba za su haɗa kansu ba, wannan gara a sani. To amma kamar yadda muke nanata, kyan samu shi ne in ma za a yi canjin zamana matasa irin su Cabral Libii, su Matomba da Joshua Bossou, amma duk sauran nan mafi yawa kurulan su ma ya ci a watsar da su gaskiya fi sabilillahi. Ya zamana matasa ko da za a yi shi, ko da yake an yi sondage yawanci an duba mafi yawan 'yan Kamaru suka ce da duk wani abu na Paul Biya saboda zaman lafiya da Kamaru take da shi. Sondage ya nuna mafi yawa sun fi son Paul Biya ya ci gaba. Da yake shi komai a hannun Allah yake. Allah shi yake bayarwa kuma yake karɓa. Domin yawanci Kamaru ba yaƙi ba ne, kamar irin na su Boko Haram nan, su 'yan su ba yaƙi ba ne, su sunkuru suke shiga su kama mutane can. Yaƙi shine fito na fito, shi ake kira yaƙi. Shi ake kira yaƙi. Kamaru ba ta taɓa yaƙi ba. Domin ko zamanin Ahidjo ma yaƙin Ngaoundéré nan ai da 'yan ƙasa ne wanda Ahidjo ya ƙona ƙauye guda na su UPC. Ya yi ta'addanci sosai wanda
Adamu, ba mu da tsawon lokaci ko duba lokacin na mana yatsa, za mu katse idan da akwai wani mu ɗauka.
Wa iyazu billahi.
Yauwa, mun gode, mun gode babban yaya daga Libreville, Gabon, babban suruki wanda kai ka tofa albarkacin bakinka dangane da batun da muke tattaunawa insha yau. Lokaci ya kawo mana yatsa, lokaci ya riga ya kawo kai, Alhaji Labaran.
Zan iya ƙarasa
magana? A gurguje.
Wato na farko abin da ya sa na ce waɗannan ba za su iya haɗewa ba, domin an riga an cusa ƙabilanci a cikin maganar siyasa na shugabannin siyasa. Kowa baya so ya bi wannan ƙabila ko kuma yammacin arewaci ko kuma kudanci ko sauransu. Amma a gaskiya inda za a haɗa, za su
Na galibi sun karkata ga arewaci.
Za su yi raga. Saboda an san cewa arewa ita take ba da ma shugaba da yake ba shi dama ya shugabanci ƙasar nan.
ƙuri'u
Kuma Bello a program déjà da ya fitar, wannan ma kawai Ya isa cewa 'yan ƙasa su amince da shi.
ya ishe shi.
In dai da ana bin gaskiya, babu ƙabilanci. Domin an riga an cusa ƙabilanci a zukatan 'yan ƙasa, wanda yau kowa ɗan yankinsu yake so ya zaɓa wanda zai zama shugaban ƙasa. A nan ne matsala, wanda a yanzu Kamaru wannan matsalan ake. Kuma ana maganin cewa zaman lafiya, zaman lafiya. Ƙasar Kamaru nan kam lokacin da Paul Biya ya ɗauki mulki, a yaƙi muke ne? Eh? Ba yaƙi muke ba.
Ba Boko Haram,
ba Boko Haram, ba NOSO, ba duk wannan. A lokacinsa ne aka samu duk waɗannan. Ya za a ce ƙasa na zaman lafiya? Mutane sun bar garuruwansu, sun bar wani wuri.
Ana ganin NOSO nan Paul Biya, Ahidjo ne ya haifar, domin tun a lokacinsa aka yi wannan zaman, wanda ake gani zaman da aka yi ba yi adalci ba, wanda dama da akwai wuta ƙasa.
Ahidjo ai ba shi kaɗai ya tafiyar ba, har da shi kanshi Paul Biya, domin lokacin shi ne ma ya dinga zama a taro da su Endeley da sauransu, wayanda suke 'yan adawa, ya fi kowa sanin maganan yaƙin.
ya fi sanin kowa
Saboda haka babban matsalar mu a nan yaƙi ne a ƙasar nan, wanda yanzu aƙida ne a wurin 'yan NOSO cewa su yanzu an zalunce su. Bello Bouba kuma farkon a cikin abubuwan da ya shimfiɗa ya kawo wannan cewa zai kawo gyaran wannan. Zai tattauna da su.
Wani lokaci can ma ka buƙaci wala Allah ko da za a mayar ma shugaban ƙasa wala Allah mulki, wala Allah mai ma
A mayar ma mutane ɓangaren
Ingilishi. Da yake dama yarjejeniyar da aka yi wanda shi ne
domin su a samu zama, a samu yadda za a tattauna, ƙasa ya ci gaba.
Lokaci na.
Duk wanda zai yi, zai abin nan. Saboda haka tsarin da ya tsaro, ni na gani da ba don ƙabilanci ba da ya kaka gida a zukatan abin nan, shi ya kamata a bi, a ɗauka kamar ɗan takara Wanda zai Zai Bello Buba.
Bello Buba Maigari. Madalla, insha Allah za mu sake dawowa domin tattauna dangane da wasu batutuwa daban, musamman a ƙasar Cote d'Ivoire. Gobe za mu mai da hankali a kai, da yake Alassane Ouattara zai tsaya takarar zaɓe kuma yawa na karo na huɗu. 'Yan ƙasar sun fito sun ce gaskiya su
Kuma ya yi wani siyasa babba.
Yawa, wanda ya share.
Da ya bar, a'a, da ya bar 'yan adawa suka fito suka yi macin su, kuma aka gama shi lamin lafiya.
Kana gani kuskure ne?
A'a, na ce ya yi rawar gani.
Yawa, madalla, Wasu ƙasashen ba zai
barin su da suka yi maci. Suka yi maci, suka kuma gama, aka gama maci, sun fitar da abin da suke so, shikenan ya bar su sun yi.
Ba kama kowa ba, ba ba fashe fashe ba.
Ba kama kowa ba yi fashe.
Madalla, alimai da ku gida lafiya, Malam Bello, insha Allah, da Alhaji Abubakar Isa Guri. Mutum na kode suna tare da kai.
Muna nan tare.
Alhaji Labaran Bagobiri, mun gode da saka dariya, alimai da kai gida lafiya da ƙoƙarin da kake ganin cewa ka taimaka ma Hausa Bakwai da sauransu. Mun gode muku da saka da alheri. Kuma muna gode ba injiniya Adamu Sado wanda yake ƙoƙarin ganin cewa duniya gabaki ɗaya sun kalle mu da ainihin sauraro. Mun gabatar da wannan shi ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sado. Jama'a, ku huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai abin da Bello Buba ne ya fitar, ka gani?
Ya yi program mai kyau.
Ya ce kabilanci ne ya riga ya yi kakaki.